Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Sarkin Sarakai na ɗaya, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni ta zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. A wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe, an yi wani mashahurin sarki a birnin Misra mai suna Sahibul Hairi. Shi dai wannan sarki ba a taɓa yin talakan sarki ba kamar sa a duniya, saboda yawan kyautarsa da taimakon talakawa. A ƙarshe da talauci ya ishe shi, sai ya shirya ya tafi wajen wani boka a wani daji, wai shi Hazar Darfur, a yammacin Misra. Daga cikin birnin Misra zuwa wurin wannan boka tafiya ce ta sa'a 2 kacal. Sarki Sahibul Hairi bai tafi wannan daji ba sai da dare ya raba, kuma sai da ya saci jiki ya yi ɓadda kama ya tafi a ƙasa ba tare da ya hau doki ba ko raƙumi. Bayan tafiyar sa'a 2 ne daidai ya iso ƙofar gidan boka Hadimul Asur, wanda aka gina shi da zallan itatuwa bisa kan wani dogon dutse faffaɗa mai tsawon gaske. Lokacin da Sarki Sahibul Hairi ya zo gaban dutsen, sai ya tsaya yana tunanin hanyar da zai bi ya hau kan dutsen. Ba zato ba tsammani sai ya ga boka Hadimul Asur ya bayyana a gabansa yana mai murmushi. Hadimul Asur ya yi sujjada ga Sarki Sahibul Hairi ya ce, "Lale marhaban da sarkin sarakai na duniya baki ɗaya. Kai ne sarkin da zai yi arziki da ɗaukakar da ba a taɓa yin kamar su ba nan gaba idan har ka sami nasarar samo abubuwan da zan gaya maka yanzu. Mu je zuwa cikin turakata domin mu zanta a tsanake." Kafin Sarki Sahibul Hairi ya ce wani abu, tuni boka Hadimul Asur ya dafa kafaɗarsa. Take suka ɓace ɓat, sai gashi sun bayyana a cikin turakar boka Hadimul Asur, wadda aka yi mata ado da fatun manyan dabbobin dawa da ƙwarangwal ɗin kawunansu. Nan take Hadimul Asur ya yi wa sarki nuni da wata shimfiɗa mai taushi, shi kuwa sai ya je ya zauna a kai. Zamansa ke da wuya, sai ga wata zabgegiyar budurwa ta fito daga cikin wani ɗaki ɗauke da tambula na ruwa, inibi da kofin zinare a hannu. Tunda Sarki Sahibul Hairi ya zo duniya, bai taɓa ganin budurwa mai ƙuruciya da kyau kamar ta ba. Duk da cewa Sarki Sahibul Hairi ya yi alƙawarin cewa ba zai taɓa yin aure ba, sai da ya ji sha'awar wannan budurwa. Budurwar ta zo gaban sarki ta tsuguna, sannan ta zuba ruwan inibi a cikin kofin zinare. Ta miƙa wa sarki, ya karɓa kofin yana mai ƙura mata idanu da murmushi. Ita kuwa sai ta sunkuyar da kanta ta fice daga cikin turakar. Fitar take da wuya, sai sarki ya buɗi baki da nufin ya yi magana, amma sai boka Hadimul Asur ya yi masa nuni da ya yi shiru. Ya ce da shi, "Wannan ‘yata ce ita kaɗai gare ni a duniya, kuma babu abin da nake so sama da ita. Ka bar batunta yanzu, za mu yi shi nan gaba. Ya kai wannan sarki mai daraja, ka yi sani cewa tuni na san abin da ke tafe da kai, kuma kamar yadda na gaya maka cewa buƙata za ta biya idan har ka sami nasarar samo abin da na umarce ka da samowa." Sa'ad da boka Hadimul Asur ya zo nan a zancensa, sai sarki ya dube shi cikin kokwanto da mamaki ya ce, "Ya kai wannan boka, hakika na yi mamakin jin yadda kake bayani tamkar ka san sirrin zuciyata, amma duk da haka ina so ka faɗa mini ainihin buƙatar da na zo da ita gare ka domin na ƙara samun nutsuwa da kai." Gwadacin wannan batu sai boka Hadimul Asur ya tuntsure da dariya sannan ya ce, "Ya kai wannan sarki, na gani cewa kwanaki 7 da suka wuce sarakai 7 sun aiko maka da wasiƙa. A cikin wasiƙar sun yi bayanin cewa tun da ka zamo almajiri za su ringa taimaka maka da sadaka domin kada ka ringa zubar da kimar sarakai a duniya. Kuma sun yi maka gorin baka da lafiya tunda baka da aure. Lokacin da ka sami wannan saƙo sai baƙin ciki ya turnuƙe ka, Har ka shiga cikin turakarka kai ta share kuka a ɓoye ba wanda ya sani. Bayan ka yi kukanka ka gaji ne, ka yi rantsuwa da girman karagar mulkinka cewa sai ka fi dukkan sarakunan duniya mulki, dukiya da mata. To ka sani cewa idan har kana so ka sami wannan matsayi, dole ne ka nemo waɗansu 'yan mata guda uku ka aura. Mace ta farko ita ce 'ya ga wata mace wadda duk duniya babu mai iliminta. Yanzu ita dai wannan mata tana jin yare guda 101, haka kuma ta kasance malama a cikin addinai guda 101. Shekarunta 101 cif cif, kuma ta ɓoye kanta tare da 'yarta a inda babu wanda ya sani a halin yanzu, in ban da 'yar tata duk duniya babu mai iliminta. Mace ta biyu babu wanda ya fi mahaifinta yawo a duniya. Mahaifinta bai mutu ba sai da ya ziyarci ƙasashe 999, inda ya cika 1000 da ya sami matsayin da kake son samu yanzu. 'Yar wannan mutum yanzu haka ta ziyarci ƙasashe 860 a cikin shekaru 5 kacal, bisa taimakon wani aljani wai shi Kalbura a matsayin abin hawanta. Wannan budurwa ta lashe takwabin cewa sai ta ziyarci ƙasashe 1000 don cika burin mahaifinta wanda ajali ya hana shi cikawa. Duk ƙasar da ta ziyarta sai ta ɗebo irin ƙasar da aka gina gidan farko a nahiyar. Idan ta kammala tara ƙasar guda 1000 shine za ta samu wannan ɗaukakar. Budurwa ta uku ita ce ‘ya ga wani mutum wanda ya fi kowa sanin tarihin sarakunan duniya da mulkinsu. Ita ma wannan budurwa mahaifinta ya mutu kuma ta gaje shi. A halin yanzu ita ce kaɗai ta san adadin sarakan duniya da tarihin mulkinsu tun daga farko har ƙarshe. Wannan budurwa ƙwaƙwalwarta kamar littafi yake, domin tarihi a rubuce yake a kanta. Za ta iya baka labarin shekara 100 baya. Ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa idan har kana son ka fi dukkanin sarakunan duniya mulki, dukiya, dole ne ka nemo waɗannan 'yan mata uku ka aure su. Sa'ad da boka Hadimul Asur ya zo nan a zancensa, sai ya yi shiru ya ƙura wa sarki idanu kawai. Cikin tsananin damuwa sarki Sahibul Hairi ce, yanzu a ina zan ga waɗannan 'yan mata kuma waye zai iya samo min su? Boka Hadimul Asur ya ce, tambaya ta farko ta fi ƙarfina domin ba ni da amsarta, amma tambaya ta biyu ita ce, a halin yanzu duk duniya babu wanda zai iya samo ma waɗannan 'yan mata face wani jarumin saurayi kuma mafarauci wanda ake kira da Sadauki Awaisu. Sadauki Awaisu na zaune a can nahiyar ƙasar Hindu a cikin wani birni da ake kira Halirali. Awaisu ya kasance matsafin gaske kuma yana da wani aljani wanda ake kira Sarmuda. Aljani Sarmuda ya kasance matashi mai ƙarfin gaske kuma a duk cikin jama'ar aljanun duniya babu kamar sa a fagen ƙarfin gudu da sauri. Yana yin tafiya a sararin sama. Aljani Kalbura ne kaɗai ke iya yin rabin tafiyarsa a gudu. Sadauki Awaisu ba zai taɓa yarda ya samo maka waɗannan 'yan mata uku ba face ka samo masa 'yarsa guda ɗaya, wata ƙaramar yarinya 'yar shekara 7, Arfila, wacce aka sace ta da shekaru 3 da suka gabata. Babu irin neman da Sadauki Awaisu bai yi wa wannan 'ya tasa ba, amma ya rasa inda take. Da ya bincike a cikin tsafinsa sai ya gano cewa yarinyar na can a hannun wani mashahurin bokan aljanu a cikin wani gida da ke tsakiyar tsibirin tekun Bahar Zailus. Sunan wannan boka Shamzubul Azwas. Ba komai ne ya sa bokan ya sace Arfila ba sai don ya kwashe sirrikan tsafin da ke jikinta guda 900, domin shi yana da guda 100 nasa da kansa. Idan ya haɗa da waɗannan sirrika zai zamo babu wani matsafi kamar sa a doron ƙasa. Shamzubul Azwas ba zai iya kwashe waɗannan sirrikan tsafin ba daga jikin Arfila har sai zuwa tsawon shekara 5. A halin yanzu saura shekara 2 kawai ya kammala ɗebe sirrikan tsafin. Su kuwa sirrikan tsafin ainihinsu na Sadauki Awaisu ne, duk duniya babu mai irinsu face shi. Bayan rasuwar mahaifiyar Alfila da shekara 1, Sadauki Awaisu ya zuba waɗannan sirrikan tsafi guda 900 a cikin jikin Arfila, domin burinsa a duniya shine ta gaje shi a fagen tsafi.
Lokacin da Sadauki Awaisu ya gano inda aka ɓoye masa ‘yarsa, sai ya shiri ya hau kan aljani Sarmuda suka durfafi tsibirin Bahar Zallus. Daga birnin Hindu zuwa Bahar Zallus tafiya ce ta shekara 11 a kan raƙumi ko doki, amma cikin wata 3 aljani Sarmuda ya isa can. Ko da suka sauka a ƙofar gidan Boka Shamzubul Azwas, sai suka iske cewa gidan an gina shi ne da zallan baƙin ƙarfe, kuma ba shi da ƙofa ko taga wacce za a iya bi a shiga cikinta. Kuma ko da mutum ya shiga gidan ba zai iya kashe dakarun aljanun da ke ciki ba guda 100, waɗanda suka kasance manyan zaƙwaƙwaran mayaƙa masu taurin rai da dakakkiyar zuciya. Nan da nan Sadauki Awaisu da aljani Sarmuda suka yi ta ƙoƙarin shiga wannan gida ta hanyar amfani da ƙarfin sihiri. Da ƙyar suka gano wata ƙofa guda ɗaya wacce aka yi ta da ƙarfen lu'u-lu'u. Nan take suka fara ƙoƙarin buɗe ta da ƙarfin tsiya domin shiga, amma sai abu ya faskara. Sai da suka kwana 3 a wajen suna saran ƙofar da makami iri-iri, amma ƙofar ta ƙi buɗuwa. Tabbas inda ƙofar ta buɗe to sai sun sami nasarar shiga gidan, kuma sai sun kashe dukkan dakarun ciki, sun hallaka Boka Shamzubul Azwas, sannan su ɗauki yarinya Arfila. Ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa bincike ya nuna mini cewa akwai wani gatari guda ɗaya a duniya wanda zai iya sare wannan ƙofa ta gidan Boka Shamzubul Azwas. Shi dai wannan gatari ya kasance mai girma da nauyin tsiya, domin sai ƙarti 60 sun taru suke iya ɗaga shi sama, kuma an yi shi ne da zallan lu'u-lu'u. Bincike ya nuna min cewa kai kaɗai ne mutumin da zai iya sarrafa wannan gatari, saboda sadaukantakarka ta fi ta kowa a wannan zamani. A yanzu haka wannan gatari na can a ajiye a cikin fadar Sarki Barusa na birnin Askandariya a cikin mummunan tsaro. Ainihin wannan gatari na sarkin farko ne na ƙasar, don kowane sarki zuwa yake ya tarar da shi a matsayin abin gado. Kai, saboda ganin darajar gatarin ma har ta kai cewa mutanen ƙasar sun canfa shi a matsayin in dai yana nan a ajiye a cikin gidan sarautarsu, to har abada ba za a ci su da yaƙi ba. Bisa wannan dalili ne kullum dare da rana aka zuba dakaru 3,000 suke gadinsa. Waɗannan dakaru 3,000 sun kasance ƙarfafa mayaƙan ƙwarai waɗanda ake taƙama da su a birnin Askandariya. Ya kai wannan sarki, ya zama wajibi a gare ka ka yi shirin yaƙi, ka tafi zuwa birnin domin ka ɗauko wannan gatari na sihiri, ka dawo gare ni, sannan na kimtsa ka ka tafi zuwa fadar Boka Shamzubul Azwas don ɗauko Arfila, 'yar Sadauki Awaisu. Idan ka ɗauko ta sai ka zo da ita nan mu ajiye ta har sai ya je ya samo mana waɗannan 'yan mata uku waɗanda su ne buƙatar ka za ta biya. Sa'ad da Boka Hadimul Asur ya zo nan a zancensa, sai Sarki Sahibul Hairi ya ce, to yanzu idan Sadauki Awaisu ya zo ya ga 'yarsa, baka tunanin cewa zai iya karɓe ta da ƙarfin tsiya ba tare da ya biya mu buƙatar tamu ba? Ko da jin wannan batu sai Boka Hadimul Asur ya tuntsure da dariya sannan ya ce, ai kowa a gidansa sarki ne. Ina mai tabbatar maka da cewa in dai ka zo da Arfila cikin wannan gida nawa, babu wanda ya isa ya tafi da ita face da yarda ta. Da wannan kalamomi nake maka sallama, don haka sai ka tafi ka yi shirin zuwa fadar Sarki Barusa na birnin Askandariya don ɗauko gatarin sihiri. Zan kasance mai sauraron ka. A nan kuma ina yi maka tuni da cewa shi ma wannan gatarin sihiri kar ka bar shi a can fadar Boka Shamzubul Azwas. Lalle ka taho da shi nan gare ni tare da yarinya Alfila. Ko da gama faɗin wannan batu sai Boka Hadimul Asur ya sake dafa kafaɗar Sarki Sahibul Hairi. Nan take Sarki Sahibul Hairi ya tsinci kansa a wajen gidan Boka Hadimul Asur, kuma a ƙasan dogon dutsen. Kawai sai Sarki Sahibul Hairi ya juya ya tafi ya nufi cikin birnin Misira, yana mai tafiya da sauri don ya iso gida kafin fitowar alfijir. Kashe gari da sassafe Sarki Sahibul Hairi ya tura aka kirawo masa dukkanin fadawansa. Farko sun yi tsammanin cewa wani abu zai nema a hannunsu, don haka sai waɗansu suka noƙe suka ƙi zuwa da wuri, suna ƙaryar faɗin cewa suna nan tafe.
Ko da ganin haka sai sarki ya fusata ya ce a gaya musu cewa duk wanda bai zo ba a yanzu a bakacin ransa. Ko da jin haka sai 'yan majalisar suka ruɗe, nan da nan suka iso fadar suna masu rawar jiki. Bayan sun hallara sai kowa ya nutsu ya yi shiru, ba ka jin motsin komai a ɗakin face sautin numfashi. Daga can sai sarki Sahibul Hairi ya miƙe tsaye, fuskarsa a murtuƙe babu alamar fara'a, al'amarin da ya ƙara firgita fadawan kenan gaba ɗaya suka sunkuyar da kawunansu ƙasa don gudun fushinsa. Sarki Sahibul Hairi ya ce da su, ya ku 'yan majalisa, ku yi sani cewa raina ya ɓaci bisa halayyarku ta ƙina da guduna saboda halin da na shiga na babu. Wannan ya nuna mini cewa babu soyayyar gaskiya a tsakanina da ku, kuma kuna tsoron kada ku talauce ne, shi yasa kuke guduna. To ku sani cewa daga yau bana buƙatar komai daga hannunku, kuma na yi muku alƙawarin cewa ba zan sake neman komai ba a wajenku. Ku yi sani cewa ba wani abu ba ne yasa na tara ku a nan ba sai don na gaya muku cewa zan tafi yaƙi zuwa birnin Askandariya domin ɗauko gatarin nan na sihiri wanda suka baiwa kyakkyawan tsaro. Zan yi amfani da wannan gatari ne don kawo ƙarshen wannan talauci da nake fama da shi. Kun ga kuwa idan na rabu da talauci kuma kun huta da fargabar komai. Ku yi sani cewa bayan na sami wannan gatarin kuma zan wuce zuwa tsibirin Zallus inda boka Shamzubul Azwas yake domin na ɗauko wata ƙaramar yarinya wacce ya sace ta shekaru 3 da suka gabata, wadda ta kasance ya ga babban matsafi Sadauki Awaisu. Aƙalla zan sami shekara guda kafin na kammala wannan tafiya na dawo, saboda haka yanzu ina son ku zaɓi wanda zai riƙe mini ƙasata daga cikinku kafin na dawo. Ko da jin haka sai gaba ɗaya suka kiɗime suka hau kace na ci, kowa na cewa shine zai riƙe ƙasar. Shi kuwa sarki Sahibul Hairi sai ya shiru ya zuba musu idanu kawai yana nazarin su. Ya fuskanci cewa gaba ɗayansu babu abin yarda a gare shi. Yayin da sarki ya ga sun kaure da gardama sai ya daka musu tsawa, nan take suka kame kamar gumaka, kowa ya tsit. Sarki ya kira wani barde da ke can ƙofar shigowa ɗakin da suke ciki. Barden ya rugo da gudu ya zube a ƙasa a gabansa. Sarki ya ce da barden, maza ka je ɗakin ajiya ka ɗebo mini akwatunan ƙarfe iya adadin fadawan nan nawa. Barden ya miƙe da sauri ya ce, an gama ranka ya daɗe. Ko da ficewar barden sai cikin 'yan majalisar nan ya ɗori ruwa, domin a zaton da suke shine sarki zai sa su a cikin akwatunan ne ya kulle, domin akwatunan sun kasance darma-darma. Bisa wannan dalili ne jikinsu ya kama kyarma gaba ɗaya kamar a ce ƙyat su fita da gudu. Bardan ya dinga shigowa da akwatunan ɗaya bayan ɗaya yana saukewa da jerawa a waje guda har sai da ya gama tara guda 9. Ko da ya gama ajiye akwatunan sai sarki ya dubi 'yan majalisa ya ce gaba ɗayansu su fita su rufe ƙofar kuma su tsaya a bakin ƙofar. Cikin rawar jiki suka bi umarni. Fitar su ke da wuya sai sarki ya ɗauki kwagirinsa na sarauta ya saka a cikin ɗaya daga cikin akwatunan. Bayan ya ɓame akwatunan sai ya yi wa 'yan majalisar nan izini su shigo. Cikin hanzari suka shigo suka tsaitsaya a jere waje guda. Sarki ya dube su a natse ya ce, ya ku 'yan majalisa, ku yi sani cewa kwagirin sarauta ta na cikin ɗaya daga cikin akwatunan nan guda 9. Ɗaya bayan ɗaya za ku zo ku zaɓi akwati ɗai-ɗai ku buɗe ta. Wanda ya ɗauko kwagirin sarauta ta shine zai riƙe min ƙasata har na dawo daga doguwar tafiya. Kwajin wannan batu sai gaba ɗayansu hankalinsu ya duguzuma. Waziri Akiyanu ya dubi sarki Sahibul Hairi ya ce, ya shugabana, ni a tunanina bai kamata a yi haka ba. Ni da nake a matsayin wazirinka, ni ne na dace na riƙe maka ƙasa. Ko da jin haka sai sarki ya murmushi ya ce, na sani cewa ka dace ka wakilce ni, to amma fa ka sani cewa ban taɓa yin tafiya irin wannan ba, kuma gaba ɗayanku babu wanda hankalina ya kwanta da shi. Don haka kawai sa'a na ga mai rabo, dole ne a bi wannan tsari nawa. Kafin waziri ya ƙara cewa wani abu, tuni sarki Sahibul Hairi ya dubi 'yan majalisar na farko ya umarce shi da ya je kan akwatin ya zaɓa. Hannayensa na karkarwa sai ya tsaya ya kasa zaɓar akwatin da zai buɗe.
Sai da sarki ya daka masa tsawa sannan ya je ya buɗe akwatin farko, ai kuwa yana buɗewa sai ya ga wayan babu komai a ciki. Ko daga nan haka sai ƙwalla ta cika idanun ɗan majalisar, ya fara kukan zuci don takaicin rashin samun nasara. Ɗaya bayan ɗaya suka rinƙa buɗe akwatunan har aka zo kan mutum na tara, shine wanda na ƙarshe, wanda ake kira da Aminul Has. Aminul Has ya kasance shine galadiman sarki, kuma duk a cikin 'yan majalisar shine wanda baya gajiya da yi wa sarki hidima. Duk sa'ad da sarki ya aika masa da buƙatar abinci ko sutura, take yake aiko masa, har sai da ta kai cewa Sarki Sahibul Hairi ya ƙura Aminul Has, ya talautar da shi. Duk ya sayar da kadarorinsa. Wani lokacin ma idan aka turo da buƙatar sarki, sai ya yi rance sannan ya aika wajen yaransa da suke tafiya fatauci a kawo masa kuɗi ya biya bashin gaba ɗaya 'yan majalisar. Ya biya bashin. Gaba ɗaya 'yan majalisar mutum takwas babu wanda ya sami nasarar ɗauko kwagirin sarautar, kuma duk su takwas ɗin babu wanda bai zub da hawaye ba da fargaba. Lokacin da ya zo buɗe akwatin shi, shi kuwa Aminul Has cikin nutsuwa ba da fargabar komai ba ya zo ya buɗe akwatin ta ƙarshe wadda ba a buɗe ba. Bisa mamaki sai shi ma ya ga babu komai a cikin akwatin. 'Yan majalisar suka dubi Sarki Sahibul Hairi. Waziri Akiyano ya ce, ranka ya daɗe, ya za ka yaudare mu ka ce akwai kwagirinka a cikin ɗaya daga cikin akwatunan nan alhalin babu? Ko da jin haka sai Sarki Sahibul Hairi ya bushe da dariya sannan ya ce, hakika na yaudare ku, amma ba don komai na haka ba sai don na gane wanda ke ƙaunata a tsakaninku. Gaba ɗayan kun nan kun sani cewa wannan tafiya da zan yi mai haɗarin gaske ce, kuma na tabbata cewa duk kuna ganin cewa idan na tafi ba zan dawo da raina ba. Don haka duk wanda ya hau kan karagata ya hau kenan. Gaba ɗayanku takwas ɗin nan babu wanda bai yi kukan takaici ba a nan da fargabar rashin samun nasara face Galadima, kuma a cikinku shi kaɗai ne bai gajiya da buƙatata. Lalle yanzu nan na daɗa gamsuwa cewa Galadima masoyina ne na ƙwarai, tunda baya harin kujerata. Batun kwagiran sarautata kuwa haƙiƙa da farko na sanya shi a cikin akwatin tsakiya, amma kafin ku shigo sai na sauya shawara na ɗauke abina sakamakon wannan hikimar da ta zo cikin gaggawa. Ko daga faɗin haka sai Sarki Sahibul Hairi ya fiddo kwagiran sarautarsa daga cikin alkyabbarsa ya baiwa Aminul Has ya karɓa, sannan ya ce da shi, daga yau kai ne sarkin Misira kafin na dawo daga tafiyata. Ko shakka babu zan dawo, kuma na umarce ka da kai adalci a cikin harkokin mulki kamar yadda na saba yi. Nan take sarki ya sallame su gaba ɗaya cikin baƙin ciki. Galadima ne kaɗai ya zamo a cikin ɗumbin farin ciki mara misaltuwa, domin dama yana da wani babban buri a zuciyarsa wanda ba zai iya taɓa cika shi ba face ya zama sarkin Misira. Bayan sarki ya sallami 'yan majalisarsa sai ya sa aka shirya masa doki da guziri, amma sai bawan da ke wannan aiki ya sanar da shi cewa guzirin fa ba zai ishe shi ba har ya isa birnin Askandariya. Kafin bawan ya gama rufe bakinsa sai ga manzo daga gidan Galadima janye da wata doguwar taguwa, akan taguwar kuwa guzirin tafiya ne mai yawa ga Sahibul Hairi. Yayin da sarki ya ga wannan saƙo sai ya cika da tsananin farin ciki, kuma ya ji cewa ƙaunar Aminul Has ta ƙara ƙaruwa a zuciyarsa ainun. Nan take ya yi alƙawari a zuciyarsa cewa ran da duk buƙatarsa ta biya sai ya maishe da Galadima waziri, kuma zai ba shi dukiya mai tarin yawa da ba za su iya cinye ta ba har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Bayan an gama kimtsa taguwar sarki da guzurinsa, sai ya umarci wani baƙin bawa nasa mai suna Halub da ya shirya su yi wannan tafiya tare. Cikin murna da zumuɗi Halub ya je ya kimtsa, ko da fitowarsa sai iske ya yi shigar yaƙi mai tsananin kwarjini. Gaba ɗaya shigar baƙaƙen kaya sarki ya yi, sannan ya sanya baƙin sulke da baƙaƙen takalma dogaye na fata iya gwiwa. Hatta kufen takwabinsa da garkuwarsa baƙaƙe ne. Fuskarsa ya rufe ta rub da baƙin rawani, ba a ganin komai face idanunsa. Nan take sarki da Halub suka fito daga cikin gida. Sarki ya hau taguwa, shi kuwa bawa Halub ya hau doki, shi kuwa Najib sai ya hau jaki.
Ba tare da ɓata lokaci ba suka kama hanya suka bar cikin birnin Misira. A wannan lokaci kuwa rana na gab da faɗuwa domin gari ya soma duhu. Haka dai sarki da Bawa Haluf suka ci gaba da tafiya har suka nausa cikin dokar daji. Ba su gushe ba suka yi tafiya har sai da suka ga duhu ya yi sosai, sannan suka yada zango a bakin wata bishiyar dabino. Cikin gaggawa Bawa Haluf ya kafa wa sarki tanti, sannan ya yi masa shimfiɗa a cikin tantin, ya kunna masa fitila. Ko da gama wannan shiri sai ya miƙe tsaye da nufin ya fita daga cikin tantin. Sarki Sahibul Hairi ya kira sunansa yana mai cewa, "Ina za ka, ya Haluf?" Bawa Haluf ya ce, "Ya shugabana, ai zan fita wajen tantin nan ne na tsaya don na tabbatar da tsaro kada wani mugun abu ya same mu." Ko da sarki ya ji haka sai ya murmushi ya ce, "Ya kai Haluf, ka sani cewa muddin kana tare da ni babu wani abu mai rai da ya isa ya cutar da kai. Abin da nake so da kai shine ka kwance guzurinmu, ka ɗauka abinci mu ci tare." Cikin tsananin mamaki Bawa Haluf ya dubi sarki ya ce, "Haba ranka ya daɗe. Ina ni ina cin abinci tare da kai? Ai fiye da shekaru 10 baya ma sa'ad da na fara yi maka bauta ban taɓa samun kusanci da kai ba kamar yanzu." Sarki Sahibul Hairi ya yi murmushi a karo na biyu ya ce, "Ya kai Haluf, ka sani cewa wannan tafiya da ka samu ikon yi tare da ni ba ƙaramar matsayi ta janyo maka ba, don haka ina so ka yaye dukkan wani hijabi da ke tsakaninmu na bawa da mai gidansa. Ka ɗauka cewa tare da abokinka ne, in kuwa kana saɓawa hakan zan umarce ka da komawa birnin Misira, in ya so na yi tafiya ta ni kaɗai." Ko da jin haka sai Bawa Haluf ya nutsu, cikin hanzari ya buɗe guziri, ya fidda abinci ya zuba a faranti, sannan ya ɗauko salkar ruwa ya tsiyaya a cikin kofi guda ya ajiye a gaban sarki. Sarki Sahibul Hairi ya nannaɗe hannun rigarsa, sannan Haluf ya zuba masa ruwa ya wanke hannu. Gama wanke hannun ke da wuya sai sarki ya karɓi salkar ya umarci Haluf da ya tara hannayensa, shi ma ya zuba masa ruwan ya wanke. Cikin matuƙar mamaki Haluf ya noƙe kamar ba zai bi umarnin ba, amma da ya ga sarki ya murtuƙe fuska sai ya bi umarnin da gaggawa. Nan dai suka gama cin abinci tare da nishaɗi, tamkar aboki da aboki, har ma sarki na zaƙulo wasu labarai yana baiwa Haluf na ban dariya. Shi kansa Haluf bai san sa'ad da ya saki jikinsa ya yi ta kyalkyalewa ba. Ba su gushe ba suna wannan nishaɗi ba har dare ya fara tsalawa. Nan da nan kuwa barci ya sace shi. Sa'ad da Bawa Haluf ya ga sarki Sahibul Hairi ya yi barci, sai ya miƙe tsam ya fita wajen tentin ya tsaya. Haluf ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, bai ga komai ba kuma bai ji motsin komai ba face kukan tsuntsaye, sai kuma wata irin iska mai ƙarfi da sanyi ke kaɗawa. Ko da Haluf ya ji sanyi ya yi masa yawa, sai ya haɗa wuta a bakin tentin ya zauna yana jin ɗumi. Jim kaɗan da faruwar haka sai shi ma ya fara gyangyaɗi. Yana cikin wannan hali ne waɗannan gabza-gabzan mutane suka fara ketowa ta cikin duhun dare daga cikin bishiyoyi suka durfafo wannan tanti na su sarki Sahibul Hairi. Su dai wannan mutane sun kasance ƙarti majiya ƙarfi, adadinsu ya kai 1000. Dukkaninsu sanye suke da walkin fata kuma damatsansu cike suke da gurayen tsafi. Kowannensu na ɗauke da muggan makaman yaƙi kuma ya mutuke fuska da jan shuni. Kai, wannan mutane dai da matuƙar kwarjini da ban tsoro suke, don ko a mafarki mutum ya gansu sau ɗaya har abada ba zai daina tunawa da su ba. Ni ma kaina sai da na yi mafarkinsu. Cikin sanda mutanen suka iso dab da Bawa Haluf wanda ke ta sharar barci, bai san abin da ke faruwa ba. Da zuwansu sai babbansu ya dubi mutum uku ya yi musu inkiya da su duba cikin tentin. Nan take kuwa mutum ukun suka shiga cikin tentin. Sai gashi sun fito ɗauke da sarki Sahibul Hairi akan shimfiɗarsa yana ta sharar barci. Shi ma bai ma san cewa an fito da shi ba daga cikin tentin. Al'amarin da ya baiwa shugaban mutanen dariya kenan, ya ta ƙarƙare ya saki mahaukaciyar dariya mai kama da kukan jaki. Ƙarfin dariyar ne ya farkar da sarki Sahibul Hairi da Bawa Haluf daga barci. Ko da Haluf ya yi arba da waɗannan ƙarti ababen tsoro sai ya firgice, ya yunƙura da nufin ya ruga da gudu. Shugaban ƙartin ya daka wa Bawa Haluf tsawa ya ce, "Tsaya nan inda kake ko yanzun nan takwabina ta sha jininka." Jin wannan batu ne ya sa Haluf ya daɗa ruɗewa, ya faɗi ƙasa yana maƙyarƙyata, bai san sa'ad da ya saki fitsari a wando ba. Shi kuwa sarki Sahibul Hairi ko da ya farka ya buɗe idanunsa ya ga waɗannan zaƙwaƙuran ƙarti sai ya ƙare musu kallo, ya kwanta yana mai lumshe idanu Da nufin ya ci gaba da barcinsa tamkar bai san da tsayuwar ƙartin ba. Al'amarin da ya ba wa shugaban ƙartin mamaki kenan kuma ya fusata shi. Kawai sai ya sake daka wa Sarki Sahibul Hairi tsawa: "Kai waye har da zaka buɗe idanu ka gamu amma baka tsorata ba? Na rantse da darajar wannan sana'a tamu ta fashi, yau shekara 20 kenan muna wannan aiki, amma ba mu taɓa haɗuwa da wani mahaluki ba face ya razana da ganin mu. Kai kuwa gashi har ma kwanciya kake a gabanmu da nufin yin barci." Sa'ad da Sarki Sahibul Hairi ya ji wannan batu, sai ya miƙe zaune ya fuskanci shugaban 'yan fashin ya ce, "Ya ku waɗannan ƙartin banza masu sana'ar banza, ku yi sani cewa ba za ku san ko mu su waye ba face kun ci gaba da hana mu yin baccinmu." Ko da gama faɗin haka, sai sarki ya koma ya kwanta. Ya sake lumshe idanu cikin tsananin fushi da kuma zafin nama. Shugaban ƙartin ya zara wata lafcece takobi ya kai wa sarki sara a ciki da nufin ya tsinka shi gida biyu. Kafin takobin ta dira a cikin Sarki Sahibul Hairi, tuni ya goce ya yi tsalle can gefe ɗaya tamkar an janye shi da majaujawa. Gaba ɗaya ƙartin sai da suka yi mamakin wannan zafin nama da jarumtaka tashi. Kun ji manyan sadaukan duniya, Sarki Sahibul Hairi. Shugaban 'yan fashin ya sake rugawa da gudu kan Sarki Sahibul Hairi da nufin ya sake kai masa sara. Shi kuwa sai ya daka tsalle sama ya doki ƙirjinsa da ƙafa guda. Ƙarfin dukan ne ya sa shugaban ƙartin ya yi sama ya faɗo ƙasa ya baje kamar an shanya tsumma. Ko da ganin haka sai gaba ɗayan dakarun nan suka zara makamansu suka yi kan Sarki Sahibul Hairi. Babu wanda ya kula da batun Bawa Haluf wanda ya buɗe baki yana kallon abin da ke faruwa cikin tsananin mamaki. Nan fa ƙartin nan da Sarki Sahibul Hairi suka kacame da azababben yaƙi, suna kai masa sara da suka yana gocewa, amma duk wanda ya nausa sai kaga ya zube ƙasa sumamme. Wani lokaci kuma in ya kama hannun mutum ko ƙafarsa sai dai ka ji ya karya ɓas, tamkar ya karya silin kara. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face tsananin zafin naman Sarki Sahibul Hairi da iya kauciya da zilliya. Sai da aka shafe kusan rabin sa'a yana turmutsa 'yan fashin nan, amma bai yi tunanin zara makami ba. Da makaman nasu suka dinga sarar junansu, sai ya kasance gaba ɗayansu su dubun sun zube ƙasa, daga matattu sai sumammu sai karyayyu. Shi kuwa shugaban 'yan fashin nan ƙirjinsa ya karye, bai iya motsawa ba bare ya samu ikon tashi. Sa'ad da Bawa Haluf ya ga irin wannan tsabar sadaukantaka ta mai gidansa sarki, sai ya cika da mamaki, duk da cewa ya sha jin labari a birnin Misar cewa in dai aka fita filin yaƙi, sarki bai taɓa kasa samun galaba ba akan abokan gaba. An ce idan ya fusata ma yana shafe sa'a 7 yana yaƙi bai gaji ba, kuma a duk rayuwarsa bai taɓa gudu ba ko juyawa abokan gaba. Yayin da Sarki Sahibul Hairi ya gama da dukkanin 'yan fashin, sai ya ɗauki shimfiɗarsa ya koma cikin tentinsa ya yi kwanciyarsa. Nan da nan barci ya sake kwashe shi har da minshari, tamkar bai yi wahalar komai ba. Shi ko Bawa Haluf idanunsa suka ƙeƙashe saboda ganin wannan masifar, har gari ya waye bai sake rintsawa ba. Wannan shine abin da ya faru ga Sarki Sahibul Hairi da Bawa Haluf bayan sun baro birnin Misira da nufin zuwa birnin Askandariya don ɗauko gatarin sihiri. A can birnin Misira kuwa, tun sa'ad da Sarki Sahibul Hairi ya sallami fadawansa akan cewa ya barwa Galadima Aminul Has riƙon ƙasa, sai gaba ɗayansu suka taru a gidan Waziri Akiyanu da tsakar dare suka shiga tattaunawa ta sirri kan yadda za su ɓullo wa wannan lamari. Waziri Akiyanu ne ya fara miƙewa tsaye ya ce, "Ya ku 'yan majalisar birnin Misira, kun sani cewa talauci ya zauta sarkinmu har ya bazama cikin duniya neman arziki. Labari ya isar mana cewa duk duniya babu matsafi kamar Boka Shamzubul Azwas, kuma babu wani mahalukin da ya taɓa shiga cikin wannan fada tasa wadda ke can tsibirin Bahar Zallus. Amma haukan sarkinmu da tunaninsa na shirme ya yanke hukuncin zuwa can don ɗauko yarinya Arfila. Ko shakka babu ajalin sarki ya zo, dole ne ya hallaka a ƙoƙarin shiga gidan Boka Shamzubul Azwas. Kai, ba ma shiga fadar Boka Shamzubul Azwas ba, ai zuwa fadar Sarki Barusa na birnin Askandariya ma ta fi ƙarfinsa, bare har ya shiga ya ɗauko gatarin sihirinsu. Duk abin da sarkinmu ke takama da shi, walau jarumta ko tsafi, dakarun Sarki Barusa sun ninka shi sau 10. Lallai idan ya shiga wannan fada Sai ya zama gawa. Wannan bayani da na yi muku ya isa ku tabbatar da cewa sarki ya tafi kenan har abada, ba zai dawo ba a raye, sai dai gawarsa ta zo. Yanzu gashi muna ji muna gani ya bayar da karagarsa ga Aminul Has, mutumin da gaba ɗayanmu mun fi shi cancanta da karagar mulkin. Yanzu wace shawara kuke da ita bisa wannan lamari? Sa'ad da Waziri Akiyanu ya zo nan a zancensa, sai gaba ɗaya 'yan majalisar su bakwai suka yi shiru, aka rasa wanda zai ce wani abu. Daga can sai wani dattijo wai shi Kilzam ya gyara murya ya ce, juyin mulki na farar ɗaya a cikin wannan dare. Ina nufin mu sa a je gidansa a kashe shi kuma a hallaka iyalansa gaba ɗaya. In ya so gobe da safe sai mu naɗa ka sarkinmu kuma ka raba mana muƙamai. Waziri Akiyanu ya jinjina kai ya ce, kai ma ka zo da shawara mai kyau, amma kuma akwai matsala. Matsalar kuwa ita ce, gaba ɗayan jama'ar gari sun san cewa sarki ya ba wa Aminul Has riƙon gari. Idan aka wayi gari aka ga an kashe shi kuma har na hau mulki, nan da nan za a yi zargin cewa ni ne na je na sa aka kashe shi. Lallai ba za mu yi gaggawar hallaka shi ba, dole ne mu tsaya mu yi tunani da hangen nesa don kada jama'a su yi mana tawaye. Yanzu mu bari ya fara mulkin mu ga iya gudun ruwansa. Lallai na yi muku alkawarin cewa sai na dawo mana da mulkin kama karya irin wanda muka saba da shi da kafin hawan sarki Sahibul Hairi. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya kama gaba ɗaya 'yan majalisar, suka aminta da wannan shawara ta Waziri Akiyanu, sannan taro ya watse. Kowa ya tafi zuwa gidansa a sirrance. Al'amarin magajin karagar mulki kuwa, wato Aminul Has, tun sa'ad da sarki ya sallame shi a matsayin ya bashi riƙon ƙasa, sai ya tafi zuwa gidansa yana mai matuƙar farin ciki mara misaltuwa. Ko da dawowarsa gida sai ya iske matarsa Shulaiba tsaye a harabar gidan tana wasa da waɗansu tsuntsaye da ke cikin keji. Tsuntsayen sun kasance 'yan ƙanana ababen sha'awa masu launin ruwan ƙwai. Shulaiba ta kasance kyakkyawar mace mai ƙarancin shekaru domin bata haura 20 ba. Tun tana da shekara 9 ta auri Aminul Has, har yanzu bata taɓa samun haihuwa ba. Ko da shigowar Aminul Has cikin harabar gidan, ya hango Shulaiba a cikin nishaɗi, sai ya ji ya ƙara cika da farin ciki. Kai tsaye suka nufi juna, kowannensu na murmushi. Ta tarbe shi cikin murna tana mai cewa, ya kai mijina, yau kuma wani farin ciki ne ya same mu? Na ga ka shigo da walwala ba kamar yadda ka saba ba kullum. Sa'ad da Aminul Has ya ji wannan tambaya sai ya kama hannayen Shulaiba ya riƙe, sannan ya ce, ya abar ƙaunata, ki sani cewa daga yau na zama sarkin birnin Misira. Ko da jin wannan batu sai Shulaiba ta ɗago idonta a firgice ta soma ja da baya, fuskar ta cike da alamomin tsoro da fargaba. Ba zato ba tsammani sai idonta suka ciko da ƙwalla, suka fara zubar da hawaye. Al'amarin da ya matuƙar tayar da hankalin Aminul Has kenan. Ya matso tab da ita ya sake riƙe hannayenta ya ce, ya ke matata, ina dalilin zubar da wannan hawaye naki? Shulaiba ta yi ajiyar zuciya ta ce, ya kai mijina, haƙiƙa ka yi ganganci kuma ka yi babban kuskure har da ka bari ka karɓi riƙon ƙasar nan a hannun sarki, domin kuwa yanzu ne za ka tara maƙiya masu yawan gaske. Yanzu ne rayuwarmu za ta zamo a cikin mugun haɗari, domin farauta ta za a shiga yi. Ka san irin mulkin da sarkin nan yake yi a ƙasar nan, mulki ne wanda talakawa ke so, amma kuma su sarakai ba sa so. Ina tabbatar maka da cewa wannan tafiya da sarki ya yi dama ce babba ga sarakunan ƙasar nan wacce suka samu don su dawo da mulkin zalunci da murɗiya. Na sani cewa kai baka da irin ra'ayinsu. Ra'ayinka irin na sarki Sahibul Hairi ne. Lallai duk yadda za su yi su ga bayanka sai sun yi. Ina mai shawartar ka da ka haƙura da wannan matsayi, ka miƙa musu abinsu. Yayin da Shulaiba ta zo nan a zancen, sai hankalin Aminul Has ya dugunzuma, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya, domin tabbas ya san cewa duk abin da ta faɗi gaskiya ne. Aminul Has ya sunkuyar da kansa ƙas yana mai tunani. Zuwa ɗan lokaci daga can kuma sai ya ɗago ya dube ta, a lokacin shi ma idanunsa suka ciko da ƙwalla ya ce, ya ke abar begena dare da rana, ina son ki tuna cewa yau shekara 11 kenan da yin aurenmu, amma har yanzu ba mu sami magaji ba. Ki tuna cewa akan wannan matsala muka je wajen boka Hadimul Asur. Ya yi mana bincike inda ya sanar da mu akan cewa ba za mu taɓa samun haihuwa ba face mun kwanta akan gadon sarautar ƙasar nan sau 60. Yau ga dama ta same mu, don me za mu bar ta? Ni kam na yarda na haƙura da wannan mulkin, amma bayan cikar kwanaki 60 akan gadon sarautar. Sa'ad da Aminul Has ya zo nan a zancensa, sai hankalin Shulaiba ya ƙara dugunzuma fiye da koyaushe.
Ta fashe da kuka tana mai cewa, "Hakika azzaluman ƙasar nan ba za su bari mu yi kwana 60 ba a cikin gidan sarautar ƙasar nan ba, face sun raba mu da rayuwarmu." Cikin tsananin tausayi Aminul Has ya sa hannu ya goge wa Shulaiba hawayenta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki a bar ƙaunata, ki tuna cewa daga yau gaba ɗaya dakarun Sarki Sahibul Hairi masu tsaron lafiyarsa sun dawo ƙarƙashina. Ina nufin za su ci gaba da tsaron lafiyata kamar yadda suke tsaron tasa. Kin ga kuwa ashe babu abin da ya isa ya taɓa lafiyata." Ko da jin wannan batu sai Shulaiba ta yi yaƙe ta ce, "Haba mijina, ashe ka manta da karin maganar da aka ce makashinka na jikinka? Ina tabbatar maka da cewa da ɗan gari akan ci gari. Su dakarun da kake takama da su, ai da su ne za a haɗa kai a ci amanarka." Yayin da Aminul Has ya ji haka sai ya shiru yana tunani, domin ko shakka babu haka abin yake. Bayan ɗan gajeren tunani sai ya sake duban Shulaiba ya ce, "Ki tuna cewa mahaifinki shine mutumin da ya fi kowa hikima da hangen nesa a cikin birnin Misira. Kafin rasuwar mahaifinki, sai da ya zama cewa babu abin da za a zartar face an nemi shawararsa, kuma bai taɓa bayar da gurguwar shawara ba. Hatta yaƙe-yaƙen da ake fita an ce shine yake sanar da sarki hanyoyin da ake bi a samu nasara cikin gaggawa. A tarihin ƙasar nan babu wanda ya fi mahaifinki sanin sirrin mutanen ƙasar nan da sirrin gidan sarauta. Ya ke matata, ni kam na sani cewa babu yadda za a yi barewa ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe. Yanzu wace shawara za ki bani wacce za ta kai mu ga iya kare kanmu daga sharrin maƙiya har zuwa lokacin da sarki zai dawo daga wannan tafiya na damƙa masa amanar sa?" Lokacin da Aminul Has ya tuno mata da mahaifinta, mutumin da ake kira da Abu Hakim, nan take ta shiga tunani mai zurfi. Abu Hakim ya kasance shahararren mutum ko ina a cikin birnin Misira. Ya kasance mutum mai hangen nesa, kakkaifan ƙwaƙwalwa, tarin ilimi da basira. Sai da Abu Hakim ya shekara 60 a duniya sannan ajali ya riske shi. Abu Hakim na da tsatsauran ra'ayi a rayuwa fiye da sarki, domin har ya rasu bai mallaki dukiyar da ta kai darajar dinari 10 ba. Suturarsa guda biyu ce kacal, sai takalminsa na fata guda ɗaya, sai kuma wata sandarsa wacce duk inda ka gan shi yana tare da ita, yana dogara ta. Duk da kasancewarsa ba tsoho ba ne ba, jama'a sun daɗe suna mamakin dalilin da yasa yake dogara sanda a duk sa'ad da yake tafiya, alhalin bai tsufa ba. Har Abu Hakim ya rasu babu wanda ya san dalilin da yasa yake amfani da wannan sandan. Lokacin da cutar ajali ta kama Abu Hakim a wannan lokaci, tuni matarsa ta daɗe da rasuwa kuma ta bar masa ‘ya guda ɗaya, wato Shulaiba. Saboda aminci da ƙaunar da ke tsakanin Sarki Sahibul Hairi da Abu Hakim, sai ya sa aka kawo shi cikin gidan sarauta, ya zama na cewa shi da kansa yake jinyarsa, sannan kuma ya sa aka dinga kula da Shulaiba tamkar 'yar cikinsa. Bayan kamar wata 4 da faruwar haka, sai ciwo ya ƙara tsanani. Wani yammaci Sarki Sahibul Hairi da Shulaiba na zaune a gaban Abu Hakim, sun zuba masa ido suna ƙwalla saboda ganin halin da yake ciki. Sai Abu Hakim ya dubi Sarki Sahibul Hairi ya yi murmushi, sannan ya dubi Shulaiba ya fashe da kuka. Ko daga nan haka sai hankalin Sarki Sahibul Hairi ya dugunzuma ya ce, "Ya kai aminin mahaifina, shin za ka iya gaya mini dalilin da ya sa ka dube ni kai murmushi, amma da ka dubi Shulaiba sai ka fashe da kuka?" Sa'ad da Abu Hakim ya ji wannan tambaya sai ya gyaɗa kai yana mai alamun cewa zai iya amsa tambayar. Cikin ƙarfin hali ya buɗi baki ya ce, "Ya kai wannan sarki mai adalci, zan so ka tashi kafaɗuna ka jingina bayana a wannan gado da nake kwance, domin na ji daɗin sanar da kai abin da zai amfani rayuwarka da ta ‘yata nan gaba." Ko da jin haka sai Sarki Sahibul Hairi ya miƙe da sauri ya kama kafaɗun Abu Hakim, ya tashe shi zaune, ya jingina bayansa a jikin mariƙin gadon. Ko daga makan sai Abu Hakim ya kira sunan Shulaiba ya ce, "Taho gare ni ya ke ‘yata." Shulaiba ta faɗa kan ƙirjinsa ya rungume ta a lokacin da duk su biyun suka fashe da kuka, al'amarin da ya sa sarki cikin tsananin tausayinsu kenan, shi ma bai san sa'ad da ya fara kuka ba. Jim kaɗan sai Abu Hakim ya dubi Shulaiba ya ce, "Ya ke ‘yata, ki yi haƙuri domin ciwon nan nawa ba na tashi ba ne, amma ki sani cewa ko a bayan raina ba ki da wani gata." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Sarki Sahibul Hairi ya ce, "Haba ya kai wannan aminin babana, saboda me kake irin wannan furuci alhalin ina raye a matsayin sarkin Misira?" Abu Hakim ya ɗauko kai ya dubi Sarki Sahibul Hairi a lokacin da hawaye ya suɓuɗo masa ya ce, Ya kai ɗan amini na, ina mai baƙin cikin sanar da kai cewa nan gaba a wasu shekaru masu zuwa sai ka shiga cikin wani irin mummunan hali na rashi, har ta kai cewa ba za ka iya ɗaukar nauyin kanka ba bare ka ɗauki nauyin wani, duk da cewa kana da matsayin sarki. A wannan lokaci ne jama'a za su guje ka, musamman fadawanka, abokanka, sauran sarakai za su ƙyamace ka, su dinga yi maka ba'a da izgilanci. Ka kasance mai haƙuri a duk matsayin da ka tsinci kanka, kuma ka jajirce wajen neman mafita. Amanar da zan bar maka ita ce ‘yata Shulaiba, lallai ka aurar da ita ga mafi soyuwa a ranka daga cikin fadawanka, wanda ka tabbatar da cewa yana ƙaunar ka 100%, kuma lallai kada ka aurar da ita a lokacin da ta haura shekara 9 a duniya. Ina nufin ka aurar da ita nan da shekaru 2. Sa'ad da Abu Hakim ya zo nan a zancensa, sai sarki ya cika da tsananin mamaki ya ce, "Haba ya aminin abbana, saboda me kace zan yi talauci alhalin ina da matsayin sarkin Misira? Kuma ta ya za a yi kace na aurar da ‘yarka a lokacin da take shekara 9 alhalin ba a taɓa yin haka ba a garin nan?" Abu Hakim ya dubi sarki Sahibul Hairi ya ce, "Shin ka yarda cewa kafin rasuwar mahaifinka ba shi da abokin shawara wanda ya fi ni?" Sarki ya ce, "Gaskiya ne." Abu Hakim ya ce, "Shin na taɓa baka shawara wacce ka bi ta ka ga ba daidai ba?" Sarki ya ce, "A'a." To abin da nake so ka gane shine abin da na sani har abada baka sani ba, face na sanar da kai. Abin da zan hango har abada ba za ka iya hango shi ba. Abin da nake so da kai shine ka kiyaye duk abubuwan da na faɗa maka a baya kuma ka yi aiki da su idan kana so ka cimma nasara a rayuwarka. Lokacin da Abu Hakim ya zo nan a zancensa, sai ya janye Shulaiba daga kan ƙirjinsa, ya dube ta ya ce, "Ya ke ‘yata, ki sani cewa ni talaka ne, babu abin da zan bar miki na gado na daga dukiya, amma zan bar miki waɗansu abubuwa guda biyu waɗanda in dai kina tare da su har abada ke da mijinki ba za ku yi talauci ba, kuma babu wani tsautsayi da zai hau kanku. Waɗannan abubuwa biyu ba komai ba ne face sandata da kuma takalmina." Nan take Abu Hakim ya ɗauko takalminsa a ƙarƙashin gadon da yake kwance gami da sandarsa, ya miƙa wa Shulaiba ta karɓa, sannan ya ce, "Ki ɓoye waɗannan abubuwan biyu da kyau har zuwa ranar da kika ga mijinki ya sami babban matsayi a ƙasar nan. To a sannan ne za ki ɗauki waɗannan sanda da takalmi ki bashi, kuma ki umarce shi da ya yi amfani da su koyaushe dare da rana, ko da kuwa yana kwance ne akan gadonsa. Ina nufin kada ya kuskure ya cire waɗannan takalmin daga ƙafarsa face zai shiga kewaye. Ita kuwa wannan sanda ko barci zai yi ya ajiye ta a dab da shi." Lokacin da Shulaiba ta zo daidai nan a tunaninta, sai Aminul Has ya girgiza kafaɗunta ya ce, "Wai shin wani irin tunani kike yi ne haka?" Kamar wacce ta farka daga barci haka ta zabura. Ko da ta dawo cikin hayyacinta sai ta dubi Aminul Has ta ce, "Ka jira ni a nan, kar ka matsa ko ina, zan shiga ɗaki na fito." Nan take Shulaiba ta juya ta nufi cikin ɗakinta, shi kuwa sai ya bi ta da kallo kawai. Jim kaɗan sai ga Shulaiba ta dawo riƙe da tsohon takalmi a hannunta. Ko da ta iso gaban Aminul Has sai ta tsaya suka ƙura wa juna ido, yana mai mamakin ganinta da waɗannan tsofaffin abubuwa biyu. Shulaiba ta yi murmushi mai taushi a gare shi ta ce, "Ya kai mijina, shin ka yi imani da ƙaunar da nake maka cewa ta cika 100%?" Aminul Has ya ce, "Babu kokwanto ga hakan." Shulaiba ta ce, "Idan har ka yi imani da hakan, to ka riƙe waɗannan takalmi da wannan sanda, daga yau ka kasance a tare da su dare da rana. Ya zamana cewa babu abin da ke raba ka da su hatta kwanciya bacci, face idan za ka shiga kewaye. Tabbas idan ka kiyaye da haka babu tsautsayin da zai same ka." Ko da jin wannan batu sai Aminul Has ya ƙura wa wannan sanda da takalmi idanu, kawai ya karɓe su ya rungume su a ƙirjinsa, yana mai cewa, "Hakika na gamsu cewa waɗannan abubuwa biyu sun fito daga hannun wanda ba za a taɓa mantawa da shi ba. Lallai za ki same ni mai kiyayewa da umarninki." Nan take Aminul Has ya cire takalmin da ke ƙafarsa ya saka wannan tsofaffin, sannan ya dogara wannan sanda ya nufi cikin turakarsa, yana mai waigen Shulaiba, suna yi wa juna murmushi. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Aminul Has da matarsa Shulaiba bayan ya karɓi riƙon ƙasar Misira daga hannun sarki Sahibul Hairi. Al'amarin sarki Sahibul Hairi da Bawa Halub kuwa, tunda sarki ya kama barci a cikin tentinsa bai farka ba sai da gari ya waye, har rana ta iske. Ko.
Ko da buɗewar idanunsa sai ya ji rurin gagarumar wuta a wajen tantinsa. Cikin sauri ya miƙe tsaye ya fita waje da hanzari yana mai zara takobinsa don tsammanin ko waɗansu 'yan fashi ne suka kawo su mame. Da fitowarsa sai ya
Da fitowarsa sai ya ga ashe Bawa Haluf ne ya tara gawarwakin 'yan fashin da ya kashe jiya a waje ɗaya ya kunna musu wuta. Sarki Sahibul Hairi ya yi murmushi sannan ya fito Bawa Haluf da hannu. Cikin hanzari Haluf ya rugo gare shi, suka koma cikin tantin tare. Da shigarsa sai Haluf ya ga ashe har sarki ya fiddo abincin kalaci ya shirya bisa faranti. Sarki ya dubi Haluf ya ce, "Ina so mu yi sauri mu gama kalaci domin mu ci gaba da tafiya. Ka san cewa aƙalla nan gaba sai mun kwana 37 kafin mu isa birnin Askandariya." Ba tare da gaddamar komai ba, Bawa Haluf ya bi umarnin, suka zauna tare suna masu fuskantar juna. Suna cikin cin abincin ne Sarki Sahibul Hairi ya lura idanun Bawa Haluf ya ga sun yi jawur. Kawai sai ya murmushi ya ce, "Ya kai Haluf, kai kuwa menene ya hana ka yin barci jiya da daddare?" Ko da jin wannan tambaya sai Haluf ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ya shugabana, hakika jiya na ga bala'in da ban taɓa gani ba, kuma na ga jarumtaka a wajenka wacce inda zan je na bayar da labarinta ba za a gaskata ni ba. Hakika ka cika sadauki uban sadaukai. Ka sani cewa ko a yanzu idan na runtse idanuna sai na yi ta ganin yadda ka dinga karya ɓarayin jiya, kana sawa suna sara kawunansu da soke juna." Yayin da Sarki Sahibul Hairi ya ji wannan batu sai ya bushe da dariya ya ce, "Ya kai Haluf, hakika inda kana nan lokacin da na yi wani yaƙi da mutanen birnin Rum, da wataƙila ƙwaƙwalwarka ta birkice ka sami taɓin hankali. A rayuwata ban taɓa yin yaƙin da na sha baƙar wahala ba kamar sa, domin sai da na kwana na yini ina yaƙi ba tare da na sami damar hutawa ba daidai da daƙiƙa ɗaya. A wannan yaƙi ne na shiga tsakiyar abokan gaba mutum 300,000, ni kaɗai suka yanyame ni suka kawo mini sara da suka, ni ma ina mai da martani. A tsawon kwana da yini ne na yi musu mummunar ɓarna, na kashe mutum 130,000. A wannan yaƙi ne gaba ɗaya dakaruna mutum 250,000 sai da aka kashe su, ni kaɗai ne na rage. Lokacin da abokan gaba suka ga ina ta yi musu ɓarna amma sun kasa cin mani, sai suka ƙara ƙaimi suna ƙoƙarin hallaka ni ta kowane hali, amma sai na zame musu alaƙaƙai. Kai ni kaina a wannan yaƙi sai da na tausaya wa abokan gaban saboda irin kisan gillar da nake musu. Wani lokacin idan na sari mutum sai dai kaga gangar jikinsa tsage gida biyu, ɓari da ɓari. Duk inda na sa gaba sai dai kaga sassan jikin bil'adama suna yawo a sararin sama. Gaba ɗayan jikina sai da ya rine da jini, ba a ganin komai sai idanuna, tamkar an yi mini wanka a kogin jini. Babu abin da zai baka tausayi face ganin yawan gawarwakin a zube tuli a filin yaƙin, tamkar yabanya a gona. Lokacin da muka kwana muka yini muna wannan yaƙin, ya zama na cewa na kasa ƙarar da abokan gaba, su kuma sun kasa cin mani. Sai gajiya ta fara riskata, a sannan ne fa abokan gaba suka fara samun laguna, har aka yi min sara uku a gadon bayana, kuma aka soke ni a kwiɓin hagu na cikina. Nan fa jini ya fara zuba a jikina. Ko da na ga zan hallaka sai na kwarara uban ihu wanda ya firgita gaba ɗayan abokan gabar, suka ja da baya suka tarwatse. Ko da na ga hanya ta samu sai na ruga da gudu gudu ina saran su kafin abokan gaba su ankara na yi nisa. Ai kuwa sai suka biyo ni cikin matsanancin gudu, amma na gaba ya gaba, na baya sai labari. Lokacin da nake wannan gudu ina yin sa ne cikin takaici, domin a rayuwata ban taɓa gudu ba daga filin yaƙi. Yau gashi bala'i ya kai bala'i, har gudu ya zama dole a gare ni, in ba haka ba kuwa na rasa rayuwata. Shi da wannan yaƙi muna yin sa ne a wani daji wanda ake kira da Baharul Sharul. Dajin na ɗauke da manyan tsaunuka da manyan koguna inda ruwa ke bulbulowa daga cikin duwatsu yana kwaranya yana gudu. Sa'ad da abokan gaba suka taso ni a gaba, na ga babu matsira, kawai sai na durfafi wani ƙaton tsauni wanda ni dai a rayuwata ban taɓa ganin tsauni mai tsawonsa ba. Ina kyautata zaton cewa a duk duniya babu tsauni mai faɗin da tsawonsa. Nan fa na ci gaba da gudu, suna biye da ni har muka iso can saman tsaunin muka ƙure shi. Ko da na leƙo ƙasan tsaunin na ga zurfinsa sai zuciyata ta buga. Abokan gaba kuwa sai suka ja dinga a bayana suka fara ƙyaƙyata dariya don sun tabbatar da cewa duk wanda ya faɗa daga saman wannan tsauni sunansa gawa.
Nan fa na tsaya ina tunani a raina, na ce hakika idan ajalina ya tabbata a hannun abokan gaba, an rusa mini tunƙahona da darajata a idanun duniya. Kawai sai na sake leƙawa a ƙasan tsaunin, na ga yadda ruwa ke kwarara ƙasa, sannan na yanke hukuncin na daka tsalle na sallamo ƙasa, ko dai na rayu ko kuma na mutu. Kafin na yi hakan sai na juya na dubi abokan gaba, na yi musu murmushi, na ce idan akwai ɗa namijin da ya isa a cikinku ya biyo ni inda zan tafi. Kafin abokan gaba su yi wani yunƙuri, na daka tsalle na sallamo izuwa ƙasan tsaunin. Lokaci guda abokan gaba suka rugo izuwa ƙarshen tsaunin, suka yi curko-curko suna masu leƙowa ƙasa don su ga irin mutuwar da zan yi, saboda nisan da ke tsakanin saman tsaunin da ƙasansa. Sai da daƙiƙa 300 ta shuɗe sannan na iso ƙasa cikin kogi. Saura ƙiris kuwa kaina ya faɗo kan wani dutse, amma sai ƙafata ta bugi wani wuri a jikin tsaunin, sai na sauya wuri na nutse zuwa kan ƙarƙashin kogin. A wani lokaci na suma ban san halin da nake ciki ba, kawai sai farkawa na yi na ganni a gaban kogin a can wani daji daban. Ko da na tsinci kaina a raye sai murna ta kama ni, nan take na miƙe tsaye na tafi neman itatuwan da zan sarrafa na yi wa raunukan jikina magani. Sai da na shafe kwana 60 ina tafiya a daji, na kwana nan na tashi can, sannan na koma gida, wato birnin Misira. Sa'ad da sarki Sahibul Hairi ya zo nan a labarinsa, tuni sun gama cinye abincin da ke gabansu. Haluf ya jinjina kai ya ce, hakika ya shugabana, ka cika jarumi uban jarumai. In ba don wasu dalilai ba, da sai na ce idan akwai irin ka 10 a birnin Misira, da mun ci duniya da yaƙi. Ko da jin haka sai sarki ya bushe da dariya, ba tare da ya ce komai ba ya miƙe ya fita wajen tentin. Ko da ganin haka sai Haluf ya miƙe da sauri ya harhaɗa kayansu gaba ɗaya, sannan suka hau ababen hawansu suka nausa daji. Kamar yadda sarki Sahibul Hairi ya faɗa, haka al'amarin ya kasance, wato ba su isa birnin Askandariya ba sai kwana 37. Har suka isa can ɗin kuwa ba su sake haɗuwa da 'yan fashi ba sai dai muggan dabbobin dawa, waɗanda nan take sarki Sahibul Hairi ke yi musu kisan farar ɗaya. Lokacin da suka iso ƙofar birnin Askandariya, dare ya yi tsaka, har bawa Haluf ya nufi ƙofar birnin da nufin ya je ya ƙwanƙwasa a buɗe masa, sai sarki ya dakatar da shi ya ce, saurara ya kai Haluf, ai ni kaɗai zan shiga cikin wannan birnin, kuma in dai na shiga ba zan tsaya ko ina ba har sai na dangana da fadar sarki Barusa. Na je har inda aka ajiye gatarin nan na lu'u-lu'u na ɗauko shi. Ka sani yaƙi da daddare na matsoraci ne, lallai gobe da safe ido na ganin ido zan shiga cikin wannan birni na tafi gidan sarautar gadan-gadan. Duk wanda ya tsaya a gabana sai dai gawarsa. Abin da nake so da kai, mu kwana a nan ƙofar gari, kuma idan gari ya waye ka jira ni a nan na je na dawo. Bayan cikar burina, idan kuwa ka yi kuskure ka biyo ni, lallai za ka rasa rayuwarka. Ko da gama wannan jawabi sai bawa Haluf ya sauko daga kan dokinsa, sannan ya riƙe taguwar sarki, shi ma ya sauka. Cikin hanzari ya ɗaura ababen hawansu jikin wani dutse, ya kafa musu tanti, suka shiga ciki suka kwanta, suka kama aikin rago. Da asubar fari sarki ya farka daga barci, ko da buɗewar idanunsa sai ya ga bawa Haluf yana ta barci har da munshari. Sai ya miƙe ya kama yin ɗamarar yaƙi, ya kwaso makamansa ya shirya su a jikinsa. Da ya gama wannan shiri sai ya rufe fuskarsa da wani rawani, ya zama na cewa idanunsa kaɗai ake iya gani. Ba tare da ya tashi bawa Haluf daga bacci ba, sai ya fita daga tentin ya je ya kwance taguwarsa ya haye kanta, ya durfafi ƙofar birnin Askandariya a lokacin da gari ya waye sosai, rana ta fito. Ko da ya iso dab da ƙofar birnin wacce aka yi ta da baƙin ƙarfe, sai ya ja dunga ba tare da ya sauko daga kan taguwar ba, ya zara takwabinsa ya ƙwanƙwasa ƙofar da ita. Faruwar hakan ke da wuya sai ya ji an tambaye shi da kakkausar murya, wane ne nan yake ƙwanƙwasa mana ƙofa da sassafe haka? Hala kai baƙo ne, baka san ka'idar shigowa birninmu ba? Ko da buɗar bakin sarki Sahibul Hairi sai ya ce, ubanka ne yake ƙwanƙwasa ƙofar. Tun muna shaida juna ka buɗe ƙofar nan, in kuwa ka kuskura na banke ƙofar na shigo, sai mataccen da ke kabari ya fi ka kwanciyar hankali. Maimakon abi umarni a buɗe ƙofar sai aka ƙyalƙyale da dariya. Al'amarin da ya fusata sarki kenan, kawai sai ya sauko daga kan taguwar tasa ya ja da baya kimanin taku 20, sannan ya rugo da gudu, ya haɗa ƙarfinsa gaba ɗaya ya doki ƙofar garin da kwarjininsa. Take ƙofar ta fita fit, shi da ita suka burma ciki, kai ka ce giwa ce ta rugo ta banji ƙofar. Cikin hanzari Sahibul Hairi ya miƙe tsaye, sai ya arba da wani murjejin ƙato a gabansa.
Ƙaton sanye da sulken yaƙi, kuma ga wani shaftecen gatari a hannunsa, amma duk jikinsa karkarwa yake. Ya gura Sarki Sahibul Hairi idanu kawai cikin firgici, kamar a ce ƙyat ya fita da gudu saboda razana. Shi dai wannan ƙato ba kowa bane face sarkin ƙofa. Sahibul Hairi ya dubi ƙaton ya ce, "Kai kuma waye, kuma me kake jira da ni ba tare da ka afko mini ba, tun daga makami a hannunka?" Ƙaton ya ce, "Ni ne sarkin ƙofar birnin Askandariya. Yau shekara ta 40 ina gadin wannan ƙofa, amma a tsawon waɗannan shekaru ban taɓa ganin sadaukin mutum tamkar ka ba. Ka sani cewa an taɓa ƙoƙarin ɓalla wannan ƙofa da ƙarfin giwaye biyu, amma abu ya faskara. Yau gashi kai bil'adama kai ɗaya ka banke ta, anya kuwa kai ba aljani ba ne? Idan kai mutum ne, wane ne kai, kuma me ya zo da kai wannan birni namu?" Sarki Sahibul Hairi ya ce, "Ni ne Sarki Sahibul Hairi na birnin Misira, kuma na zo wannan birni naku ne don biyan wata buƙata tawa. Ka yi mini jagora zuwa fadar sarkinku, in ba haka ba kuwa yanzu nan za ka baƙunci barzahu." Lokacin da sarki ya zo nan a zancensa, sai sarkin ƙofa ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Hakika biri ya yi kama da mutum. Ni kam na san cewa duk duniya babu wani sadauki da zai iya bangaje wannan ƙofa ta faɗi face sarkin Misira. Tuna labarinka ya zo mana nan, ina mai shawartar ka da ka janye duk irin buƙatar da ka zo da ita, domin na tabbata cewa sarkinmu ba zai yarda da ita ba. Na sani cewa kai jarumi ne uban jarumai, amma kada ka manta cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi." Ko da jin haka sai Sarki Sahibul Hairi ya daka wa sarkin ƙofa tsawa ya ce, "Ai ragon maza shi ke tsoron yawan maza. Ka bi umarnina ko kuma na tabbatar da alkawarina a kanka." Sarkin ƙofa ya ce, "Ni kam ba zan bi umarninka ba, sai dai na bi na sarkina, domin idan na saba masa masifar da zan shiga sai na gwammace ajalina." Kafin sarki ya ce wani abu, tuni sarkin ƙofa ya zara wani ƙaho ya busa. Faruwar hakan ke da wuya sai ga dakaru suna ta bulbulowa a guje ta ko ta ina, duk sun zara makamai. Ashe tun ɗazuma a lallaɓe suke suna ganin abin da ke faruwa a tsakanin su. Lokacin da sarki ya ɓalla ƙofar birnin, sai da ƙarar ƙofar ta cika birnin gaba ɗaya, amma da yawan jama'a ba su yi tsammanin cewa ƙofar birnin ba ce. Wasu ma sun zata fashewar dutsen wuta ne. Kafin sarki ya ankara, tuni sama da mutum 300 sun kewaye shi, riƙe da makamai tsirara. Sahibul Hairi ya dube su ya yi murmushi kawai, ai sai ya yunƙura da nufin ya ratsa ta cikinsu ya yi gaba. Ai kuwa sai suka rufar masa gaba ɗaya da nufin su daddatsa shi, su yi gunduwa-gunduwa da shi. Hakika rashin sani ya fi dare duhu. Inda waɗannan dakaru sun san abin da zai biyo baya, da ba su yi gangancin afka wa Sarki Sahibul Hairi ba, domin a cikin daƙiƙa 120 ya rugargaza su tamkar an ƙwanƙwasa gilashi. Ya zama na cewa sarkin ƙofa ne kawai a tsaye ƙiƙam kamar gunki. Idanunsa sun zazzaro kamar za su faɗo ƙasa, gaba ɗaya jikinsa rawa yake. Ya firgice fiye da ɗazu sa'ad da ya ga ya ɓalla ƙofar birnin ya faɗo ciki. Sarki Sahibul Hairi ya dubi sarkin ƙofa ya ce, "Maza ka gaya wa sarkinku abin da ya faru yanzu, kuma ka ce da shi idan ya bani abin da na zo nema za mu rabu lafiya, idan kuma ya ƙi a yau ɗin nan zan baje wannan birni yadda ko a tarihi ba za a tuna da ku ba." Ko da gama faɗin haka sai sarkin ƙofa ya ruga inda dokinsa yake ya kwance ya haye, sannan ya sukwane shi zuwa cikin birnin Askandariya. Shi kuwa Sarki Sahibul Hairi sai ya koma inda ya baro taguwarsa ya hau, sannan ya shigo cikin birnin ya ƙara gaba. A can fadar Sarki Barusa kuwa, fadar ta cika makil da fadawa da talakawan gari, domin a yau ne Sarki Barusa ke walimar cikar shekaru 30 a kan karagar mulki. Banda shagali babu abin da ake yi a fadar. Masu kiɗa na yi, masu rawa na yi, abinci kuwa da abin shaye-shaye ga sunan birjik babu adadi, kowa abin da yake so shi yake ci. Kallo ɗaya mutum zai yi wa Sarki Barusa ya gane cewa a cikin tsananin farin ciki yake. A wannan lokaci Barusa na zaune shirin kamar giwa a kan karagar mulki, yana ta kwankwaɗar giya sai rusa dariya yake, yana kallon waɗansu 'yan mata da ke ta tiƙar rawa a gabansa yana annashuwa. Ana cikin tsakiyar wannan hali ne aka ga sarkin ƙofa ya shigo a guje yana ta faman haki. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin kowa kenan, aka yi tsit tamkar mutuwa ta gifta, kamar babu mai rai a wajen.
Da zuwan sarkin ƙofa sai ya faɗi gaban sarki ya yi gaisuwa, sannan ya ce, ya shugabana, kai sani cewa yanzu haka jarumi uban jarumai ya shigo ƙasar nan, ya banke ƙofar gari da ƙarfin sadaukantakarsa, kuma ya kashe dukkan abokan aikina, yana nan tafe zuwa nan fadarka don biyan wata buƙata tasa. Ni kaina ya ƙyale ni ne kawai don na zo na isar da saƙo. Cikin tsananin fushi Sarki Barusa ya daka wa sarkin fada tsawa, wacce ta sa dukkan jama'ar wajen suka faɗi ƙasa suka kwanta da rubda ciki don tsananin razana. Sarki Barusa ya kasance lafcecen ƙato, mutum ne mai surar mutanen farko, gashi dogo kuma gashi kakkaura. Duk jikinsa a murɗe yake, ya tattara jijiya da ƙwanji. Komai tsawon mutum, Sarki Barusa na iya ɗora abinci a kansa ya ci. Yana da jajayen idanuwa ababen tsoro, yana da wawa keken hanci da ƙaton baki. A taƙaice dai idan ana batun muni to Sarki Barusa ƙurunƙus ne. Sarki Barusa yana nuna sarkin ƙofa da yatsa ya ce, washin wane ne jarumi uban jarumai har da ya isa ya banke ƙofar birnina ya kashe min dakaru har ya ce lallai sai ya shigo fadata biɗar wani abu? Sarkin ƙofa ya ce, ai ba wani ba ne face Sarki Sahibul Hairi na birnin Misira. Ko da jin wannan batu sai Sarki Barusa ya miƙe tsaye, ya ta karkare ya bushe da mahaukaciyar dariya. Ita kanta dariyar abin tsoro ce, domin za ta iya firgita mai ciki ta yi ɓari, za ta iya sa mutum gudawa, kuma za ta iya zamo sanadin yin hijirar dukkanin tsuntsayen daji. Bayan Sarki Barusa ya yi dariyar ya gaji, sai ya koma kan kujerarsa ya zauna. Su kuwa fadawan gaba ɗaya sun tsure sun ɗimauce tunda suka ji an ce Sarki Sahibul Hairi ne ya zo. Wazirin Sarki Barusa wanda ake kira Yarkus ya matso dab da sarki ya ce, ranka ya daɗe, yanzu menene abin yi? Ka sani cewa Sarki Sahibul Hairi ya shahara a fagen jarumtaka da samun nasarar yaƙi. Shi ne fa mutumin da ya gagari Rumawa da Hindu, shi ne wanda ya shiga birnin Farisa ya sare kan sarkinsu, kuma shi ne sarkin da ba a taɓa cin ƙasarsa da yaƙi ba sai sau ɗaya a yaƙin da suka gwaza da Rumawa. Amma duk da cewa an kashe gaba ɗaya dakarunsa, saura shi kaɗai, sai da ya yi musu mummunan ɓarna kuma ya tsira da rayuwarsa. Lokacin da Waziri Yarkus ya zo nan a zancensa, sai Sarki Barusa ya sake bushewa da dariya a karo na biyu. Daga can kuma ya murtuke fuskarsa ya ce, ya kai Yarkus, kai sani cewa baka fi ni sanin kowaye Sarki Sahibul Hairi ba. Na san shi kamar yadda na san kaina. Abin da nake so da ku shine kowa ya nutsu ya koma mazauninsa. Idan Sarki Sahibul Hairi ya shigo nan ya iske mu muna harkokinmu kamar yadda muke yi ɗazu, tamkar labarinsa bai riske mu ba. Ina son na ji abin da ya zo nema a ƙasata, sannan na san hukuncin da zan ɗauka a kansa. Ko da gama faɗin haka sai gaba ɗaya jama'ar da ke fadar suka dawo cikin hayyacinsu, aka ci gaba da sharholiya tamkar babu abin da ya faru. Jim kaɗan da faruwar haka sai ga Sarki Sahibul Hairi bisa taguwarsa ya shigo da ita har cikin fadar. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face ganin yadda ita kanta taguwar take tafiyar ƙasaita tamkar a kan sahara. Shi kuwa Sarki Sahibul Hairi na zaune a kanta cikin wannan shiga ta baƙaƙen kaya, fuskarsa a rufe, idanunsa kaɗai ake iya gani. Saboda tsabar kwarjinin Sarki Sahibul Hairi sai da masu rawa da kiɗa suka kasa ci gaba da aikinsu. Fadawa da sauran jama'ar gari kuwa sai da kowa ya natsu ya ƙurawa Sarki Sahibul Hairi idanu. Duk wanda ka duba sai ka ga bakinsa a buɗe tamkar shashasha. Taguwar ta ci gaba da tafiya har ta iso dab da karagar Sarki Barusa, sannan ta tsaya cak. Aka fara kallon kallo tsakanin sarakan biyu. Sarki Barusa ya murtuke fuska tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Dama tuni a kule yake saboda ganin jama'arsa sun birkita da ganin Sarki Sahibul Hairi. Tsawon 'yan daƙiƙu fadar ta yi shiru kamar ba mai rai a cikinta. Daga can sai Sarki Sahibul Hairi ya risina kaɗan ga Sarki Barusa ya ce, tsakanin sarki da sarki akwai girmamawa, ya kai mai birnin Askandariya. Kai sani cewa ban shigo ƙasarka da nufin cin zarafinka ba ko zalunci. Ba zan la'anta kowa ba face wanda ya so la'anta ni. Ina haɗa ka da girma da arziki, ka bani abu guda ɗaya rak na tafi da shi. Idan kai haka, na yi alkawarin ba zan cutar da ko kazar garin nan ba. Idan kuma ka ƙi, na yi alkawarin sai na ƙarar da dukkanin dakarunka na biya buƙatata. Ko da kuwa a sanadin hakan zan baje gidajenku su zamo turɓaya. Ko da jin wannan batu sai Sarki Barusa ya bushe da dariya, sannan ya haɗa fuska ya ce,
Ya kai mai birnin Misira, ka faɗi abin da kake buƙata daga gare ni na baka, domin ina da labarin cewa fatara da talauci sun ishe ka. Idan na abinci ne, zan sa a baka wanda zaka ci kai da jama'arka na shekara 10. Idan kuma sutura ce kake so, zan baka wacce za ta kai ka shekara 40 in kana sawa a kullum. Sa'ad da Sarki Sahibul Hairi ya ji wannan batu, sai ya murtuke fuskarsa ya ce, ai ba bara na zo yi wajenka ba, abin da nake buƙata a wajenka ba komai bane face gatar lu'u-lu'u wanda kuke bautawa. Kwarajin wannan batu sai Sarki Barusa ya sake bushewa da dariya a karo na biyu, sannan ya miƙe tsaye ya dubi Sarki Sahibul Hairi cikin murmushi ya ce, ai wannan abu ne mai sauƙi, ka bi waccan hanyar zaka isa ɗakin da gatarin yake, sai ka ɗauko shi cikin salama ka zo ka yi tafiyarka. Ba tare da tsayawa yin wani nazari ko tunani ba, kawai Sarki Sahibul Hairi ya bi wannan hanya wadda Sarki Barusa ya nuna masa. Ko da ya kusa isa wata ƙofa, sai ƙasa ta dare, ya rubta cikin wani ɗakin ƙasa mai tsananin zurfi. Yana faɗawa sai ƙasar ta haɗe ta rufe ruf, tamkar bata taɓa darewa ba. Sarki Barusa ya tuntsure da dariya ya ce, lalle wannan ya cika mahaukaci. To in ban da mahaukaci, wane ne abokin gabarsa zai nuna masa hanya ya bi? Tabbas ya kai kansa ya zuwa mahallakarsa. Sa'ad da sauran fadawa da jama'ar gari suka ji haka, sai su ma suka kama kyalkyala dariya suna cewa, tabbas Sarki Sahibul Hairi ya cika mahaukaci. Wannan shine abin da ya faru a fadar Sarki Barusa. Al'amarin Sarki Sahibul Hairi kuwa, lokacin da ƙasa ta dare ya faɗa ƙasanta, sai ya ji ya faɗa cikin wani faffaɗin ɗaki mai tsananin zurfi. Faɗawarsa ke da wuya sai ya ji ana ta yin wani irin gurnani mai ban tsoro. Kasancewar ɗakin akwai duhun gaske, bai ga abubuwan da ke gurnanin ba. Ba zato ba tsammani sai ɗakin ya haske fayau. Ya ga abubuwan da ke gurnanin ba komai bane face waɗansu riƙaƙƙun zakuna waɗanda aƙalla adadinsu ya kai guda 1000. Dukkaninsu a kwance suke sun yi wa ɗakin ƙawanya, ma'ana a tsakiyarsu Sarki Sahibul Hairi ya faɗo. Ko da zakunan nan suka yi arba da shi, sai suka fara zazzago harshe suna tamɗe baki. Tunda Sarki Sahibul Hairi ya zo duniya bai taɓa ganin zakuna masu girma tamkar waɗannan. Duk da daƙaƙƙiyar zuciya ta mazan jiya, sai da hankalinsa ya dugunzuma, ya san cewa lallai yau ya gamu da gamansa, sai abin da hali ya yi. Kamar haɗin baki sai zakunan suka daka tsalle lokaci guda, gaba ɗayansu suka yi kan Sarki Sahibul Hairi, suka tumurmushe shi da nufin su cinye shi. Sarki Sahibul Hairi ya yunƙura da dukkanin ƙarfinsa ya watsar da su, sai gashi sun tarwatse a sama suna buguwa da garun ɗakin. Kafin su sake kawo masa farmaki, tuni ya zara takobi biyu a jikinsa hagu da dama, ya hausu da sara. Duk zakin da ya sara sai ya ji kamar dutse ne, sai dai ka ji wani irin sauti ya tashi ƙal. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan, ya tabbatar da cewa lallai maganar Sarki Barusa ta tabbata cewa ya kawo kansa zuwa mahallakarsa. Nan fa zakunan nan suka ƙara ƙaimi wajen daka tsalle, suna kai masa hari, suna ƙoƙarin kusantarsa da ƙoƙarin cinye shi. In ba don Sarki Sahibul Hairi ya kasance mai tsananin zafin nama da sadaukantaka ba, da tuni sun gama da shi. Amma duk da hakan sai da suka fara karkarje jikinsa da faratan hannunsu. Kafin ya ankara, tuni jini ya fara zuba a jikinsa. Ko da ya fuskanci cewa zai hallaka ba da daɗewa ba in aka ci gaba da wannan gumurzu, sai ya jifa da takubban hannunsa, sannan ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa. Ihun ne ya sa zakunan suka ja da baya suka yi cirko-cirko. Har Sarki Barusa da jama'arsa da ke zaune a can fada sai da suka jiyo ihun, amma sai suka yi zaton cewa wahala ce ta sa Sarki Sahibul Hairi yake wannan ihu, don haka sai suka kama kyalkyala dariyar mugunta. Lokacin da zakunan nan suka firgice da jin wannan ihu na Sarki Sahibul Hairi, sai aka fara kallon kallo tsakaninsa da su, tamkar sun ji tsoro ba za su sake afka masa ba. Daga can sai suka sake daka tsalle gaba ɗayansu suka yi masa rubdugu. Wohoho! A sannan ne fa tsagoran ƙarfi da jarumtaka suka yi ranarsu, domin Sarki Sahibul Hairi wanzuwa ya yi tamkar shaiɗani a tsakiyar zakunan nan. Duk wanda ya nausa sai dai ka ga ya yi sama ya faɗo ƙasa, kafin ya miƙe sai ya sa ƙafa ya tatsila kansa. Take za ka ga kan zakin ya dagwargwaje tamkar an ƙwanƙwasa shi da dutse. Wani lokaci idan ya naushi zaki a gadon baya sai dai ka ji ɓas, wato ya karya masa ƙashi. Nan fa zakunan nan suka ringa bajewa a ƙasa suna zama gawa. Ko da Sarki Sahibul Hairi Ya ga ya samo lagon zakunan, sai ya ƙara ƙaimi a kansu, ya ci gaba da ragargazar su da ƙarfin damtse cikin zafin nama da juriya da jarumtaka, sai da ta kai cewa yana kama kawunansu yana murɗe musu wuya da ƙarfin tsiya, sai dai kaga ya yi jifa da gawar zaki. Hakika ƙarfi jari ne, domin inda sarki bai kasance sadaukin gaske ba, da tuni zakunan sun zamo sanadiyyar ajalinsa. Duk da cewa ya samo lagon zakuna, ba su fasa yi masa rauni ba, domin kartar jikinsa suke da farata. Nan da nan jikin nasa ya yi fata-fata tamkar da kaifin takobi ake saransa. Saboda zafin yankan da suke masa ne ya dinga kwarara ihu, yana ci gaba da kakkarya gaban jikinsu, sai da aka kusan shafe rabin sa'a ana wannan ɗauki ba daɗi, sannan ya samu ya kashe gaba ɗayan zakunan nan. Ai kuwa yana gamawa da su ya yanke jiki ya faɗi lokacin da jiri da jini ke ɗibarsa. Dama tun lokacin da aka fara wannan gumurzu, su Sarki Barusa na jiyo ihunsu da gurnanin zakunan, amma daga bisani sai suka ji shiru, ba ihun sarki ba na zakuna. Al'amarin da ya baiwa Sarki Barusa mamaki kenan. Kawai sai ya dubi waɗansu dakaru 3000 ya ce, maza ku je cikin wannan ɗakin ƙasan su gano masa abin da ke faruwa. Shin zakunan nan sun kashe Sarki Sahibul Hairi ko kuwa shine ya karkashe su? Yayin da dakaru suka ji wannan umarni na Sarki Barusa, sai hankalinsu ya dugunzuma, suka tsaya suka yi carko-carko suna kallon junansu, aka rasa wanda zai wuce gaba. Ba wani dalili ba ne ya sa waɗannan dakaru suka kasa zuwa wannan ɗaki ba, sai saboda bala'in da ke cikinsa. Shi dai wannan wuri an tanade shi ne musamman don hallaka irin mutanen da aka yanke wa hukuncin kisa. Hakika Sarki Barusa ƙarya ya yi wa Sarki Sahibul Hairi cewa a wannan ɓangaren gatarin sihirin yake. A cikin wannan gidan ƙasa inda Sarki Sahibul Hairi ya faɗa akwai ɗakuna 12. A cikin kowane ɗaki akwai masifa iri daban-daban. Masifar ɗaki ta farko bata kai wacce take ɗaki na biyu ba, wadda take ɗaki na uku ta fi ta ɗaki na biyu, wato dai abin bi da bi ne har zuwa ɗaki na ƙarshe, wato ɗaki na 12. Idan mutum ya kuskura ya faɗa ɗaki na farko, to babu wata hanya da zai bi ya fita, dole ne sai ya bi ta cikin ragowar ɗaki 11. Lokacin da Sarki Barusa ya ga dakarunsa sun noƙe sun kasa tafiya cikin wannan wuri, sai ya tuntsure da dariyar farin ciki ya ce, lalle kun sani cewa ba a shiga wannan wuri a fito a raye. Ko shakka babu wannan maƙi namu tun yanzu ya halaka. Ko da fadawa da jama'ar gari suka ji wannan batu sai suka bushe da dariya, nan take suka ci gaba da shagali tamkar babu wata mishkila da ta taɓa faruwa a fada. Al'amarin Sarki Sahibul Hairi kuwa, lokacin da ya ga ya kashe zakunan nan guda 1000, sai ya faɗi ƙasa yana haki saboda tsananin gajiya. Bisa dole ya yanke hukuncin ya tsaya ya yi jinyar jikinsa kafin ya tunkari ɗaki na gaba. Tunda dai bai san masifar da zai iske ba a cikinta. Nan take ya kwance wata ƙaramar jaka da ke ƙugunsa, ya fito wani ɓaron magani ya shashafa a jikinsa, sannan ya kwanta a cikin gawarwakin zakunan don ya huta. Faruwar hakan ke da wuya sai bacci ya sace shi bai sani ba. Ai kuwa bai farka ba sai da rana ta faɗi. Ko da ya buɗe idanunsa sai ya tsinci kansa cikin gawarwakin zakuna, kuma ya fuskanci cewa ya daɗe yana wannan bacci, sai ransa ya ɓaci, don ya so a ce duk bala'i inda zai yi ya ɗauko gatarin a cikin abin da bai wuce sa'a 5 ba har ya bar ƙasar ta Askandariya. Nan take kuma Sahibul Hairi ya je yana jin yunwa, gashi kuma bai taho da jakar guzuri ba, ya bar ta a can bayan gari wajen bawa Halub. Nan fa hankalinsa ya tashi, saboda ya san cewa in ya ci gaba da shiga ɗakunan wannan gida haka zai iya rasa rayuwarsa, tun da gajiya da yunwa a jikinsa babu kuzarin da zai iya yin yaƙi. Yana cikin wannan hali ne dabara ta faɗo masa. Nan take ya farke cikin zakuna, ya fiddo kayan cikinsu, ya kama cinsu ɗanye ba tare da gashi ba, tunda babu wutar da zai gasa su. Tun yana yamutsa fuska saboda rashin jin daɗin naman a bakinsa, har ma ya ji ya saba da rashin jin daɗin, bai gushe ba yana cin naman har sai da ya ji ya ƙoshi, sannan ya miƙe tsaye ya sake ɗaukar takubbansa guda biyu, nan ya banki ƙofa ɗaki na biyu da ƙafarsa ya kunna kai ciki. Da shigarsa Sarki Sahibul Hairi cikin ɗakin na biyu, sai ya yi arba da waɗansu irin zabga-zabgan maridai waɗanda girmansu ya wuce kima da tunanin bil'adama. Kowanne daga cikinsu ya ninka Sarki Barusa a tsawo sau biyu, haka ma faɗinsu da kaurinsu. Duk da cewa Sarki Sahibul Hairi na da daƙaƙƙiyar zuciya,
Sai da ya tsorata ainun da ganin waɗannan maridan. Don ko a labaran da ya sha ji bai taɓa jin cewa akwai maridai kalansu ba. Waɗannan maridai su 1000 ne cif, kuma kowannensu na riƙe da zabgegiyar makami guda. Inda za a ajiye makamin mutum ɗaya daga cikinsu, makamin ba zai ɗauku ba face an tara ƙarti majiya ƙarfi mutum 40. Su dai waɗannan maridai suna da mummunar siffar mai ban tsoro, tamkar dodanni. Kallo ɗaya za ka yi wa ƙirar jikinsu ka san cewa ƙarfafa ne, domin duk naman jikinsu a cure take tamkar an shirya mulmulallen duwatsu. Gashi sun tara manyan damatsan jujiyoyin ƙwanji. Hakika idan aka tara irin su 10 za su iya yaƙar babban birni su ci shi da yaƙi a cikin rabin sa'a. Yayin da Sarki Sahibul Hairi ya yi arba da waɗannan maridai, sai zuciyarsa ta karaya, ya juya da baya da nufin ya koma wajen da ya fito, wato ɗaki na farko. Ai kuwa sai ɗaya daga cikin maridan ya zuro zungureren hannunsa ya cafko shi, ya yi sama da shi, ya faɗa da ƙasa. Saboda tsananin raɗaɗi da zugin, sai da Sahibul Hairi ya taƙarƙare, ya ji kamar an karya masa dukkan ƙasusuwan da ke bayansa. Don haka sai ya kasa tashi. Maridin ya ɗaga wani faskeken gatari da ke hannunsa ya danƙara wa Sahibul Hairi sara a ciki. Ai kuwa ko da gatarin ya dira akan cikin Sahibul Hairi sai ya kakkare, amma ƙarfin saran ya sa cikinsa ya ƙulle, ya ji kamar zai suma. Ko da faruwar haka sai mamaki ya kama maridan gaba ɗayansu, saboda ganin yadda ƙarfin gatarin nasu yake tasiri a cikin duk wani mahaluki, amma yau gashi bil'adama ya ƙi tasiri a jikinsa, har ma ya zauna lafiya. Baya ga tarihin gatarin, ba a taɓa saran wani abu ba wanda ya kasa rabewa gida biyu. Aiko sai maridan suka taso masa gaba ɗayansu, shi kuwa ya hau maridan da sara da suka, su kuwa suka dinga kai masa cafka yana gocewa. Babban abin da ya tayar da hankalin Sarki Sahibul Hairi shine gashi dai yana saran su, jikinsu na darewa, yana zubar da jini, amma ko kaɗan ba sa gezau. Kai wani lokacin ma har caka musu adduna yake a cikinsu, amma da ya zare sai kaga sun ci gaba da yaƙi saboda taurin rai da naci irin nasu. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan, ya tabbatar da cewa inda aka ci gaba da wannan gumurzu a haka zuwa wani lokaci mai tsawo zai iya gajiya su sami damar hallaka shi. Su kansu maridan sun san cewa yau sun haɗu da shahararren bil'adama, domin tunda suka wanzu a wannan wuri ba a taɓa jeho musu mutum ya gagare su ba, ya gagare su hallakawa a cikin daƙiƙa 60. Yau gashi sun shafe kusan rabin sa'a suna artabu da mutum ɗaya kacal, alhali sun sha ragargaza mutane 1000 cikin ƙanƙanin lokaci. Ana cikin wannan ɗauki ba daɗi ne Sarki Sahibul Hairi ya sari ɗaya daga cikin maridan a tsakiyar kai. Kawai sai ya ga wannan maridin ya sulale ƙasa ya zama gawa. Ko daga nan haka sai murna ta kama Sarki Sahibul Hairi, don ya gano lagonsu. Nan fa yawanzu yana saransu a ka suna faɗuwa ƙasa matattu. Yayin da maridan suka ga yana yi musu wannan barna, su ma sai suka ƙara ƙaimi wajen ƙoƙarin hallaka shi.
Sai suka fara kai masa sara da suka da bugu da naushi. A wani lokaci ne fa yaƙin ya sauya salo, domin idan suka same shi da naushi sai kaga kamar an cilla shi daga cikin kibiya, sai dai kaga ya je ya manne da jikin garu.
Akwai lokacin da babban cikin maridan ya yi wa sarki wawan naushi a ciki, sai ya ga Sahibul Hairi a sama ya manne da rufin ɗakin yana aman jini, amma saboda juriya irin na maza bai yarda sun cafke shi ba, sai ci gaba da saransu. Haka suka ci gaba da mutuwa. Yayin da maridan suka ga suna daɗa ci gaba da mutuwa, sai suka ruɗe kuma suka firgice, suka ringa kai wa Sahibul Hairi mummunan sara da suka, shi kuwa yawanzu yana mai zilliya da goce-goce a tsakaninsu. A hakan ne fa suka rinka kashe kansu ba su sani ba. Sai da aka shafe sa'a 3 ana wannan ɗauki ba daɗi, sannan gaba ɗaya maridan suka ƙare, wato dai suka zama gawa. Shi ko Sahibul Hairi sai ya ɓingire ƙasa a sume saboda tsananin jikkata. Wannan shine abin da ya faru ga Sarki Sahibul Hairi bayan ya shiga fadar Sarki Barusa don ɗauko gatarin sihiri. Al'amarin Bawa Halub kuwa, lokacin da ya farka daga bacci sai ya nemi ubangidansa bai gan shi ba, kuma bai ga taguwarsa ba. Sai ya tabbatar da cewa aikin gama ya gama, wato tuni Sarki Sahibul Hairi ya shiga cikin birnin Askandariya. Nan fa hankalin Bawa Halub ya dugunzuma, ya rasa abin da ke masa daɗi. Kawai sai ya zauna yana shawarwari a cikin zuciyarsa. Abu na farko dai shine bai san halin da Sarki Sahibul Hairi ke ciki ba a yanzu. Za ta iya yiwuwa ya hallaka kuma ko yana fafatawa a cikin gari. Halub ya san irin su Sarki Sahibul Hairi ba sa faɗuwa da sai dubbannin maza sun faɗi.
Abin tambayar a nan shine, shin har yanzu ana nan ana fafatawar ko kuwa an gama? Haluf ya tuna cewa idan fa ya ce zai bi sahun mai gidansa kuma aka gane cewa tafiyarsu ɗaya, shi ma sunansa gawa. Nan fa hankalinsa ya ƙara dugunzuma, musamman da ya tuna cewa shi fa baƙin fata ne. Duk inda ya shiga a cikin birnin Askandariya an san cewa shi bawa ne, don haka kama shi za a yi kawai a ci gaba da bautar da shi. Haluf na nan zaune cikin tunanin mafita, kawai sai ya hango waɗansu dakaru bisa dawakai kimanin su 300 bisa dawakai a tafe sun kewaye wani doki. Cikin firgici bawa Haluf ya miƙe tsaye zumbur, jikinsa na karkarwa, yana tunanin ya gudu ko ya tsaya. Shi da ya san cewa wancan ayari sun hango shi, don haka ma in ya ce zai gudu ai ba shi da mafita, don za su iya ƙure masa gudu. Bisa wannan dalili ne Haluf ya rungumi ƙaddara ya tsaya cak a waje ɗaya yana jiran ƙarasowar ayarin, in ya so komai zai faru ya faru. Lokacin da ayarin ya iso dab da Haluf sai suka ja tunga suka tsaya cak a gabansa. Kawai sai ga an buɗe labulen keken dokin, nan take wata kyakkyawar mace ta leƙo da fuskarta waje suka yi arba. Kallo ɗaya Haluf ya yi wa matar ya san cewa mai sarauta ce, saboda irin tufafin da ke jikinta da kuma sarƙa da auroren da ke jikinta. Matar ta ƙura ba Haluf idanu tana mai murmushi a gare shi ta ce, ya kai wannan baƙin fata, yaya aka yi ka zo wannan gari namu, kuma menene dalilin da ya sa ka tsaya a nan baka shiga garin ba? Ka sani cewa a cikin birninmu gaba ɗaya babu baƙin fata ko da guda ɗaya. Kasancewar mijina ya tsane ku, ni kuma a duniya babu abin da nake sha'awa sama da na ajiye bawa baƙi ina kallonsa yana yi min hidima. Sa'ad da bawa Haluf ya ji wannan tambaya sai ya risina cikin biyayya ya ce, ya ke wannan ma'abociyar kyau, ki sani cewa a shirye nake na baki amsar tambayoyinki, amma sai kin yi alkawari cewa za ki shigar da ni cikin birninku a ɓoye kuma cikin sirri ba tare da sarkinku ya sani ba, kuma za ki ɓoye ni ne har izuwa lokacin da zan kammala abin da ya kawo ni ƙasarku. Yayin da ta ji wannan batu sai ta bushe da dariya ta ce, kar ka damu, duk zan yi maka yadda kake so, yanzu sai ka sanar da ni sunanka. Ba Haluf ya yi murmushi ya ce, sunana Haluf Ibni Bilal. Kyakkyawar ta maida masa da murmushi ta ce, ni kuma sunana Gimbiya Shukura, ni ce matar sarki Barusa guda ɗaya jal a duniya. Ko daga faɗin haka sai ta kira shugaban dakarun da ke jagorantar wannan tafiya, wani zabgegen ƙato mai ƙirar sadaukai wai shi Jamhas. Ta ce da shi, ka san buƙata ta wadda na daɗe akan neman ta don cikar burin rayuwata. Wannan baƙin bawa shine zai zamo sanadin cikar burina. Abin da nake so da kai shine ka sanar da gaba ɗaya jama'ar da ke cikin wannan ayari namu cewa duk abin da suka gani ya faru a yanzu tsakanina da wannan bawa su yi shiru da bakinsu, su bar komai a cikin sirri. Idan kuwa sirri na ya fasu, gaba ɗayansu za su zama gawa. Jamhas ya yi murmushi ya ce, an gama ya shugabata. Nan take ya bi dakarun gaba ɗaya ya sanar da su saƙon Gimbiya, sannan ya koma zuwa wajen bururinta mata, su ma ya sanar da su. Sa'ad da ya koma ga Gimbiya sai ta sake dubansa ta ce, ku je da Haluf zuwa keken dokin bururina mata, ku umarce su da su yi masa shiga irin tamu ta mata, kuma su sa masa suturar mata. Ko da Haluf ya ji haka sai hankalinsa ya tashi, ya ce a ransa, yanzu shi za a mayar mace? Ai ko ba za a iya ɓatar da kamanninsa ba ko da an yi masa siffar mata. Mutum mai nutsuwa da kula zai iya gane shi. Har Haluf ya yi nufin ya ƙi yarda da wannan sirri, sai kuma ya haƙura don ba shi da wani zaɓi wanda ya fi ya bi umarnin Shukura. Ba tare da wani ɓata lokaci ba Jamhas ya kai Haluf zuwa cikin keken dokin nan, ya sanar da su buƙatar Gimbiya. Nan take suka bi umarnin, suka kama aikin. Lokaci guda borori mata suka kammala aikinsu, sai suka ɗauko babban madubi suka sa a gaban Haluf, ya kalli kansa a cikin nan fa Haluf ya cika da tsananin mamaki, domin shi kansa bai gane kansa ba. Duk da kasancewarsa baƙin fata sai ya zamo farar fata kuma ya juye. Kai, ni ma dai Najib saura kaɗan in manta shi, amma da ke mun sha baƙar wahala tare da shi, ai ba zan manta kamanninsa ba. Nan take da na ƙara kallon shi, na ƙara duba shi da kyau, sai na ga fashe dai bawa Haluf ɗin ne ba wani ba. Duk da kasancewarsa baƙin fata sai ya ga ya zamo farar fata kuma ya juye zuwa kyakkyawar budurwa, hatta gashin kansa an mai da shi dogo kuma baƙi siɗik mai ƙyalli, ƙirjinsa ya cika fam irin na mata. Ita kanta rigar da aka sanya masa irin ta sarakai ce, a bar a tsaya a kalla. Haluf ya dubi kansa da kyau sai ya ce a ransa, lallai ashe inda mace aka yi ni da na kasance ɗaya daga cikin kyawawan duniya.
Ko da kuwa an bar ni a matsayin baƙar fata. Ko da aka gama sauyawa Haluf kamanni daga ɗa namiji zuwa ya mace, sai Jamhas ya tafi da shi zuwa keken dokin Gimbiya Shukura. Tun kafin su ƙarasa gare ta, ta zuba masa idanu tana murmushi game da yawa Haluf wani irin kallo mai cike da alamomin tambaya. Bisa dole ya tsargu cewa lalle wannan mace na da wata babbar manufa a kansa. Ba tare da ɓata lokaci ba, Gimbiya Shukura ta umarci Haluf da ya shiga cikin keken dokinta. Haluf ya waiga gaba da baya, ya ga gaba ɗaya jama'ar ayarin shi suke kallo. Cikin tsananin mamaki kawai sai ya shiga cikin keken dokin ya zauna a gefe ɗaya, suna fuskantar juna shi da Shukura. Ko da isowarsu bakin ƙofa, sai suka iske ƙofar a balle a ƙasa. Maƙera na ta aikin ƙoƙarin gyara ta don mayar da ita inda take. Ko daga nan haka sai Gimbiya ta ba da umarnin a tsaya a gaban sarkin ƙofa. A lokacin da sarkin ƙofa da waɗansu sababbin abokan aikinsa suka risina ga Gimbiya suna masu yi mata barka da zuwa, Gimbiya Shukura ta dubi sarkin ƙofa ta ce, "Menene kuma ya faru na ga ƙofar birnin nan a ɓalle? Shin giwa ce ta yi mana wannan ɓarnar?" Sarkin ƙofa ya rasu ne ce, "Ranki ya daɗe, ai wannan ba aikin giwa ba ne, wani shahararren mayaƙi ne, wai shi Sarki Sahibul Hairi ya zo don ya raba mu da gatarinmu na sihiri. Yanzu haka ya zama gawa domin sarki ya jefa shi cikin gidan masifa na ƙarƙashin ƙasa da ke fada." Ko da jin wannan batu sai hankalin bawa Haluf ya tashi, bai san sa'ad da gumi ya tsatsafo masa ba. Nan da nan fuskarsa ta cika da alamomin tashin hankali, yayin da Gimbiya Shukura ta dubi fuskar Haluf ta lura da sabon yanayin da ya shiga, sai kawai ta yi murmushi ta yi umarnin a ci gaba da tafiya. Nan take kuwa aka ƙara nausawa cikin birnin Askandariya. Lokacin da su Gimbiya Shukura suka iso fada, sai suka iske an gama walimar da ake yi, har sarki ya miƙe ya shiga gida, jama'a sun fara watsewa, kowa na kama gabansa. Ko da aka ga zuwan Gimbiya sai aka rabe aka bata hanya, kuma ana kwasar gaisuwa. Gaba ɗaya dawakai suka iso wajen tsayuwarsu, aka tsaida su, sannan su Gimbiya da baƙuwar suka fara fitowa daga cikin keken doki, amma baƙuwar ta sha lulluɓi, ba a iya gane kowace ce. Nan dai su Gimbiya suka shige zuwa cikin gidan sarautar, kuyanginta da borarinta na taki mata baya, su kuwa su Jamhas sai suka watse, kowa ya tafi zuwa nasa gidan. Duk sa'ad da Gimbiya Shukura ta yi tafiya ta dawo, sai ta aikawa da sarki cewa ta dawo. Yana jin haka zai tako da ƙafarsa ya zo har turakarta su zauna, ta ba shi labarin abubuwan da suka faru yayin tafiyarta da dawowarta. In banda irin wannan lokaci Sarki Barusa baya zuwa ɓangaren Gimbiya Shukura. A wannan karon kuwa sai al'amarin ya sauya, domin tana shiga cikin turakarta bata zauna hutawa ba, sai kawai ta tafi zuwa ɓangaren da kanta. Amma kafin ta tafi ta umarci kuyanginta da su yi wa bawa Haluf wanka, su cire masa tufafin da aka sa masa na mata. A taƙaice dai a dawo masa da siffarsa ta daidai kamar yadda yake a matsayinsa na ɗa namiji. Sarki Barusa ya kishingiɗe a cikin turakarsa cikin nishaɗi yana hutawa, kawai sai ga Gimbiya Shukura ta taho gare shi cikin tsananin mamaki, ya miƙe tsaye ya tare ta cikin tsananin farin ciki suna annashuwa gaba ɗayansu. A duniya babu abin da Sarki Barusa ke so sama da Gimbiya Shukura da Najib, don haka ko kaɗan baya son abin da zai ɓata musu rai komai ƙanƙantarsa. Sarki Barusa ya dubi Gimbiya Shukura cikin murmushi ya ce, "Ya ke abar ƙaunata, yau kuma menene dalilin da ya hana ki turo a sanar da ni dawowarki domin na taho turakarki mu zauna kamar yadda muka saba?" Ko da jin wannan tambaya sai ta maida masa martanin murmushi ta ce, "Ya kai rabin raina, rabin jikina, kai sani cewa ba komai bane ya haddasa hakan ba face tsabar farin ciki, domin wannan karon na zo maka da labari mai daɗi. Ka sani cewa a wannan tafiya da na yi na ziyarci wani mashahurin boka wanda ya bani magani, ya ce in dai na sha wannan magani lallai zan samu ciki da kai na haihu a cikin shekara guda." Ko da Barusa ya ji haka sai ya cika da farin ciki, ya sake kankame Shukura a ƙirjinsa yana dariyar murna. Yau shekara 15 kenan da yin auren Gimbiya Shukura da Sarki Barusa, amma ba su taɓa samun haihuwa ba. Bayan shekara ɗaya da yin aurensu suka ga ba su samu juna biyu ba, sai hankalinsu ya dugunzuma, suka bazama neman magani, amma ba a dace ba. Saboda ganin yadda Barusa ya damu matuƙa da neman haihuwa, sai ta bashi shawarar ya sake yin wani auren ya gani, domin babu mamaki matsalar daga gare ta ne. Da farko Barusa ya ƙi yarda da wannan shawara saboda son da yake mata, amma da ta matsa sai ya amince.
Sai da Sarki Barusa ya auri mata 11 lokaci guda, amma da aka shekara ya ga babu haihuwa, duk ya kore su ya rungumi ƙaddara. Tun daga wannan rana Shukura ta ci gaba da yin tafiye-tafiye zuwa ƙasa-ƙasa da ziyarar manyan bokaye duniya akan neman maslaha. Ranar da ta je wajen wani mashahurin boka wai shi Kumatu, sai ya yi bincike ya gano cewa matsalar haihuwar na tare da Sarki Barusa, har abada ba zai taɓa haihuwa ba. Ita kuma Gimbiya Shukura ba za ta taɓa samun juna biyu ba face ta kwanta da ɗa namiji saurayi wanda shekarunsa ba su kai 30 ba, wanda bai taɓa tarawa da ‘ya mace ba, kuma dole ne ya kasance baƙin fata. Lokacin da Gimbiya Shukura ta ji wannan batu, sai ta kamu da tsananin baƙin ciki, ta baje da kuka, sai da ta daɗe tana kuka sannan ta yi shiru. Ta ɗago kai tana mai duban boka Kumatu, hawaye na zuba a idonta. Ta ce, "Ya kai wannan boka, ina son ka sanar da ni yadda zan gane saurayi mai wannan siffofi duk sa'ad da na haɗu da shi." Boka Kumatu ya ce, "Duk ranar da kika haɗu da wannan saurayi, kina yin arba da shi, zaki ji ya kwanta miki a rai, ma'ana zaki ji son sa. To lallai in kika ji haka, shine kaɗai saurayin da zaki tara da shi ki samu haihuwa. In ko ba haka ba, har ki mutu ba ke ba samun ɗa." Gimbiya Shukura ba ta da buri wanda ya fi ta haifi ɗan da zai gaji mijinta, wato Sarki Barusa, domin ta san cewa duk ranar da Sarki Barusa ya faɗi ya mutu, dole ne ta bar gidan sarautar, domin wani ne daban daga cikin fadawansa zai karɓi mulkin. Bayan Gimbiya Shukura da Sarki Barusa sun gama murnar wannan labari da ta zo da shi, sai ta yi masa sallama akan cewa za ta tafi ɗakinta ta kwanta domin ta huta gajiyar tafiya. Ba tare da gardamar komai ba, ya yi mata izinin tafiya. Lokacin da Gimbiya Shukura ta iso cikin falon turakarta, ta iske Bawa Haluf a zaune an caɓa masa ado. Kyawunsa ya ƙara bayyana ƙururu a bayyane, sai ta kamu da matuƙar sha'awarsa. Kai tsaye ta nufo inda yake, da zuwa sai ta yunƙura da nufin ta rungume shi. Cikin tsananin tsoro ya zame jikinsa, ya miƙe tsaye, ya koma can gefe ɗaya, ya dube ta cikin biyayya ya ce, "Haba ya shugabata, shin kin manta ne cewar ke matar sarki ce? So kike a tsire ni idan aka kama ni da laifin yin wani abu da ke?" Sa'ad da ta ji wannan batu, sai ta kyalkyale da dariya, sannan ta ce, "Ya kai wannan ma'abocin kyau da kurjini, ka saki jikinka, ka sani cewa duk abin da za mu yi a nan babu mai ganin mu. Yanzu dai kafin wani abu ya wakana a tsakaninmu, ina so ka amsa min tambayoyin nan guda biyu da na yi maka tun farkon haɗuwarmu." Ko da jin haka, sai Haluf ya ƙirƙiri ƙarya ya shara mata. Ya ce, ai shi bawa ne ya gudo daga hannun ubangidansa daga can wata ƙasa da ake kira Shubur, kuma ba komai ba ne ya sa ya gudo ba sai don tsananin aikin wahalar da ake sa shi kullum. Lokacin da ya gama wannan jawabi, sai Gimbiya Shukura ta dube shi ta kyalkyale da dariya ta ce, "Haba ɗan samari, ka dube da kyau, ka san cewa ni ba yarinya ba ce ƙarama, kuma ina da kaifin tunani da lura. Ai fatar jikinka mutum ya duba ya san cewa a duk inda kake baka shan wahala. Tunda dai ba za ka gaya min gaskiya ba, ni yanzu zan sanar da kai ko kai waye. Ya kai Halo, ka sani cewa tun ɗazu da muka dawo gida, kafin na je ga mijina, sai da na shiga cikin wani ɗakina na sihiri inda nake tafiyar da harkokin sihiri na. Na yi bincike na, na gano cewa ka zo wannan birni namu ne tare da mai gidanka Sarki Saibul Hairi na birnin Misira domin ya raba mu da gatarinmu na sihiri. Saboda wannan gatari ne kaɗai zai iya ɓalla ƙofar gidan boka Shanzubul Azwas wanda ke can tsibirin tekun Bahar Zallus domin ya ɗauko ƙaramar yarinya Arfila, wadda ta kasance ya ce ga wani gagarumin sadauki wai shi Awaisu. Ya kai Haluf, ka yi sani cewa ni ma na daɗe ina neman wannan yarinya Arfila, na rasa yadda zan yi na same ta, saboda na kwashe sirrikan tsafin da ke jikinta na dawo da su jikina don cika burina na biyu a duniya. Burina na farko shine na haifi ɗa wanda zai gaji sarautar birnin Askandariya. Bincike ya nuna mini cewa kai ne kaɗai namijin da zan kwanta da shi na samu haihuwa, don haka ina buƙatar haɗin kanka a yanzu." Sa'ad da Shukura ta zo nan a zancenta, sai ta ga hawaye na zubowa a idanun Ba Haluf, al'amarin da ya yi matuƙar ba ta mamaki kenan. Ta dube shi ta ce, "Kai kuwa menene dalilin zubar da wannan hawaye a idanunka?" Haluf ya ce, "Ai yanzu ban da sauran buri a duniya face mutuwa, tunda babban masoyina, mutumin da na fi shakuwa da shi fiye da kowa babu shi, wato Sahibul Hairi. Na ji ɗazu sarkin ƙofa yana bayanin cewa an jefa shi cikin ɗakin masifa na ƙarƙashin ƙasa ya hallaka. Bisa wannan dalili ne nake ganin cewa rayuwata ba ta da sauran amfani, don haka kashe kaina zan yi." Ko da gama faɗin haka, sai Bawa Haluf ya sa hannu cikin rigarsa ya ɗauko wata wuƙa ya ɗaga sama.
Da nufin ya caka a cikinsa, amma sai Gimbiya Shukura ta dubi hannunsa da ƙwayar idanunta, take wata irin iska mai ƙarfi ta riƙe hannun Halub ya kasa cakawa. Kawai sai ji yayi an fisge wuƙar daga hannunsa, an yi jifa da ita can gefe. Cikin tsananin firgici da mamaki Halub ya zauna ƙasa dirshan yana mai kallon Gimbiya Shukura. Ita kuwa sai ta murmushi, ta tako ƙafafunta ta zo dab da shi ta tsuguna, suka fuskanci juna, ta ce, "Ai ba zan bari ka mutu ba face na cika burina da kai. Ka kwantar da hankalinka, ka sani cewa mai gidanka Sarki Sahibul Hairi na nan a raye, bai mutu ba. Yanzu nan zan nuna maka zahiri ka gani." Gama faɗin hakan ke da wuya sai ta yi nuni da ɗan yatsanta guda zuwa jikin bango.
Take wani irin haske ya fito daga cikin ɗan yatsanta ya dira a jikin bango, sai ga hoton Sarki Sahibul Hairi kwance a sume cikin ɗakin nan na maridai a tsakiyar gawarwakin maridan. A lokacin ne ya farfado daga dogon suman da ya yi, ya miƙe ya zauna da ƙyar yana faman haki kamar zai mutu. Ko ina a jikinsa rauni ne, ya yi kaca-kaca da jini. Gimbiya Shukura ta dubi Bawa Halub ta ce, "Kaga halin da mai gidanka ke ciki. Akwai ɗakuna 12, kowane ɗaki na ɗauke da masifa iri-iri. Masifun da suke ɗakunan gaba sun ninka na baya. Yanzu ya wuce ɗakuna biyu, saura 10 a gabansa.
Idan har ya wuce ta cikin ragowar ɗakunan 10 yana raye, ya ci jarrabawa ta. Don haka zan taimaka masa mu sace gatarin sihiri tare mu tafi zuwa gidan boka Shanzubul Aswas don ɗauko yarinya Alfila. Abin da nake so ka gane shine za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ne domin ni da shi kowa ya biya buƙatarsa, amma duk wannan za ta faru ne idan ka bani haɗin kai ka sadu da ni yanzu."
Lokacin da Halub ya ji wannan batu sai hankalinsa ya tashi fiye da koyaushe, ya rasa abin da zai ce. Kawai sai ya ƙora wa Gimbiya Shukur idanu yana mai al'ajabin al'amarinta. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Gimbiya Shukura da Bawa Halub bayan ta sa an sauya masa kamanni an shigar da shi cikin birnin Askandariya ba tare da sanin Sarki Barusa ba.
Al'amarin jarumi uban jarumai kuwa, wato Sahibul Hairi, lokacin da ya farfado daga suman da ya yi, ya tsinci kansa a cikin tsakiyar gawarwakin maridan guda 1000, ya ga har yanzu gashi yana numfashi bai mutu ba, sai ya cika da mamaki kuma ya shiga tunanin zuciya ce a ransa, wannan fa shine mataki na farko da zan bi don biyan burina, amma gashi bani da tabbacin zan kai gaci. Yaushe ne zan samu nasarar ɗaukar gatarin sihiri a cikin wannan gidan sarautar, sannan na tafi gidan boka Shanzubul Azwas don ɗauko yarinyar Alfila? Na tabbata cewa masifar da ke can fadar boka Shanzubul Azwas ta ninka wacce kenan sau 1000. Idan ma na sami nasarar ɗauko Alfila, yaya tafiyar mu za ta kasance ni da Sadauki Awaisu don neman waɗannan 'yan mata uku wanda zan aura na cika burina na duniya? Shin za mu sami nasarar ganin 'yan matan kuwa, alhalin babu wanda ya san a inda suke? Ko da Sarki Sahibul Hairi ya zo nan a tunaninsa sai ya ji nadama ta zo masa bisa gagarumin aikin da ya ɗauko wa kansa. Nan take zuciyarsa ta karaya, ya fara ayyanawa a ransa cewa lallai a cikin wannan tafarki zai rasa rayuwarsa. Gwara ma a ce ya rungumi kaddara ya zauna da talaucinsa har ajalinsa ya riske shi. To masu sauraro, shin Bawa Haluf zai amince ya biya wa Gimbiya Shukura buƙatar ta? Shin Sarki Sahibul Hairi zai iya tsallake masifun da ke cikin ragowar waɗannan ɗakuna guda 10? Ina labarin Galadima Aminul Has wanda Sarki Sahibul Hairi ya bar masa riƙon ƙasa kuma ya kasance a cikin tashin hankalin mahasada?
Daga ƙarshe, shin Najib zai samu damar karanta muku littafi na biyu?
Marubucin littafin wato Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce mu haɗu a littafi na biyu don jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni Najib Ishaq Sale da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro da fatan littafin kun ji daɗinsa kuma ya ƙayatar da ku. Sai kuma kun je mu a littafi na biyu. Amma kafin nan ina miƙa dukkanin gaisuwa da jinjina ga ma'abota sauraron wannan littafi, wato littafin Sarkin Sarakai. Ina gaishe ku sosai sosai. Kada dai ku manta, domin samun wasu littattafan za ku iya samu na ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.